Masha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri yawmil azim. A mun dawo insha Allah, kuma muna fata cewa abin da muka gyara ya gyaru. Kamar yadda nake mana bayani yan uwa ɗazu cewa kama jiya ne ranar da ya kamata a ce mun gabatar da wannan program. To sai dai kuma cewa mun samu matsala na network ne a jiyan, shi isa dalilin da yasa ba mu abin nan ba. Eh, amma yau ya hau alhamdulillah, amma yau gashin ya zo.
Masha Yayi.
Amma yau gashi alhamdulillah Allah ya sa za mu gabatar insha Allah. Na ga network ɗin insha Allah ba ma samun problem da shi sosai yau.
Insha
So haka yan uwa, kai tsaye zan haɗa mu ga malam. Yayi mana. Ga mu ga malam za a fara gabatarwa insha Allah. Sai dai kuma sai dai afuwa fa, mun yi latti yau wajen 9:30 da minti 8.
Ai mana afuwa.
Yawwa.
A'udhu billahi minash
Jama'a, da Allah a taya mu da sharing, ai mana share, ai share da Allah.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ai mana sharing da Allah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Allah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah.
Bismillah malam.
Baka Sayyidi Malam Ibrahim da masu kallon mu a wannan tasha ta Sarki Zaki mai albarka, na karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan karatu namu da muke yi, wato mai da raddi zuwa ga Lawan Triumph a karatu da yake yi. Wai na ji Sayyidi ya ce wai a karatu da wai a karatu da yake. To lallai ni ma na ari wannan kalma ta Sayyidi, wai a karatu da yake a Jawahirul Ma'ani da littafin Al'uqudud Durriya. Yake zama a wancan gida da nake wa gidan take da gidan kame-kame. Gidan kame-kame, kamar yadda su suke wa kansu take da kuri. Mu dai mun san in dai mutum ba kame-kame ya zo ba, ba a barin sa yayi abu, amma in dai hujja ya zo da ita zai ba da, to za ku ga ana ta kame-kame, ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a datse kama a hana maka zuwa. Ƙarshe ma a yi maka a yi blocking ɗinka gabaki ɗaya. So yau muna Laraba. A jiya mun so zama Talata, mun yi kamar yadda muka sanar muku, kamar yadda Sayyidi ya faɗa, network bai ba mu haɗin kai ba, sai muka ɗaga karatun zuwa yau, kuma muka sanar da 'yan uwa tun a jiya. Yau muna Laraba, 4 ga watan Jumadal Ula, hijira 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 11, shekara ta 2024. Wannan karatu namu shine zama na 22, zama na 22. To kamar yadda muka saba dai kowane sati muna farawa da littafin Al'uqudud Durriya, mu kunna mu saurare shi, tunda karantar da littafin nan zai yi kuma al'umma suna bi. To muka ga bari mu taimaki al'umma, kada a koya musu karatu cike da kurakurai, su je su koya da kuskure, su koyar da kuskure. So sai muke bin wannan kurakurai, muke bi mu fito da mutane su mi alama, saboda nufin nasiha ga al'umma a gyara kurakuran. Na biyu kuma mu gwada wa al'umma matsayin Lawan Triumph, ɗaliban ilimi, amma yawwa ɗaliban ilimi muke magana. Sun kuma alhamdulillah ko yanzu iya zaman da muka yi Ɗaliban ilimi tuni sun riga da sun gama gane shi, sun gama gane mustawansa a ilimi. Gashi nan mun buga mun buga, yanzu mun sakarwa ma kasan ya taɓa faɗawa gidan ƙadirawa, su ma suka bugo shi, suka da mana da kayanmu. Saboda haka yanzu kuma na ga ya faɗa hannun 'yan TikTok ma, su ma suna nan suna ta abu. Ka san dama su, to ai shi ya fi ƙwarewa da rigimar Kwankwasi.
'Yan TikTok kuma?
Eh, ka san ya fi ƙwarewa da rigimar APC da PD da wannan Kwankwasiya. Ya fi ƙwarewa a nan sosai da sosai, ƙwararre ne. To kuma kawai sai muka gan shi ya tsallako layin malinta. Wai shi ma ashe wai Eh, to ka san ita malinta a Izala ba wahala ai.
To.
A Izala malinta ba wahala. Daga zaran ka iya zagin 'yan Tijjaniya, ka ƙware da zagin 'yan Tijjaniya, shikenan shine certificate ɗinka. Yawwa, shine certificate ɗinka. Yawwa, yanzun nan za a baka masallaci, a ce ka ga masallaci, ka zo ka jagoranta, ka ja al'umma. So saboda haka karatun da ya yi jiya, mun shekaran jiya kai, mun saurara, mun ciri gaɓoɓi a cikin al'uqudud durriya guda bakwai.
To ba. Na'am.
Mun ciri gaɓoɓi guda bakwai a cikin al'uqudud durriya, kamar yadda a cikin Jawahirul Ma'ani muka ciri gaɓoɓi guda uku.
Na'am.
Saboda haka kuma waɗannan gaɓoɓi, kamar yadda muka saba, za mu bi su daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, a ji abubuwan da suka ƙunsa, a saka shi a ji shi, sannan kuma mu zo mu biyo shi da raddi. Saboda haka ina ganin yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za a saka mana gaɓa ta ɗaya wadda tanaƙudi ne a cikinta. Gaɓa ta ɗaya, maƙɗa'i na farko kenan.
To, akramakallahu. Bismillah.
Ta yi albarka. To sannan idan ba a manta ba, mun tike a inda shi Ibn Abdulhadi ya gutsuro mana muƙaddima, ma'ana sharar fage da shimfiɗa wadda Ibn Taymiyyah ya yi ta littafinsa mai suna Alhamawiyatu Sugra wal Kubra, ko kuma wanda aka fi sani da a Risalar Hamawiyya. To wannan littafi muƙaddimar ce muke karantawa wacce Ibn Abdulhadi ya kawo saboda fa'idarta. To daga cikin abin da muka tsaya a kai a wancan sati, mun tsaya a inda Ibn Abdulhadi yake cewa walam nastafid fi bahthina tula umrina siwa an jama'ana fihi qila wa qalu. Ma'ana ya kawo baitin waƙa na wasu daga cikin malaman ilmul kalam ko falsafa, wanda yake nadama akan abin da ya na ɓata lokaci a rayuwarsa wajen biye wa ilmul kalam da sakin doron nassin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tabbatar da aƙidar magabata na ƙwarai. To da haka Ibn Abdulhadi ya ci gaba da cewa, yana mai karanto mana wannan muƙaddima ta Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ce laqad ta'ammaltu duruqa.
To, kaji tanaƙudi. Wai littafin nan, maganganun nan na waye za mu ɗauka kenan? Magana Ibnu Taymiyyah ce ko ko Ibnu Abdulhadi? Waye yake magana a nan? An ce mun tsaya.
Ibn Abdulhadi ko?
To, an ce mun tsaya a gurin da Ibnu Abdulhadi yake kawo mana baitoci na wani malamin falsafa da ya tuba daga wato ilimin falsafar. To kaga nan ƙarya ne, ba Ibnu Abdulhadi ne ya kawo wannan baitocin ba. Ƙarya ne.
To.
Ibnu Taymiyyah ne. In ba za ka manta ba, muƙaddima ce na farko ma dai ita muƙaddimar ya kasa gane a Alhamawiyatul Sugura take ko a Kubra. A cikin Alhamawiyatul Kubra take ita muƙaddimar.
Na'am.
Dan abu na biyu, Muƙaddima ce kake karantawa ta Ibnu Taymiyata da yayi a cikin littafin Alhamawiyatul Kubra ɗin. Wai kuma ka zo ka ce wai Ibnu Abdulhadi ya kawo baitoci. Ibnu Abdulhadi wai ya kawo baitoci, wai inda muka kwana, wai inda Ibnu Abdulhadi ya kawo mana baitin wanda yake cewa walam nafsafit fi bahthina dula umrina siwa an jama'ana fi qila wa qalu. Wannan baitin Ibnu Taymiyya ne ya kawo shi, ba Ibnu Abdulhadi ba ne ba. Gaba ɗaya ina ga sati 2 baya da karatun da aka yi wannan satin, gaba ɗaya cikin wannan muƙaddima ake. Karatun wancan satin da wannan karatun a cikin muƙaddimar ake. Ita kuma muƙaddimar ta Ibnu Taymiyya ce. Maganar Ibnu Abdulhadi an rabu da ita tun a can, tun da ya kawo maganar Ibnu Taymiyya da ya ce ba da hamdillahi kaza kaza ɗin nan, ya fara wannan doguwar muƙaddimar wadda duk iskan duk abu na Ibnu Taymiyya da rigingimun da aka yi, wannan muƙaddimar tana cikin abin da ta haɗa shi da rigima da malaman zamaninsa. Dan a ciki ya fito da aƙidarsa ta jikinta Allah, ta mai da Allah jiki, a ciki ne ƙarara ba kunya ba tsoron Allah ya fito. Saboda haka shi Ibnu Abdulhadi kansa, wato rabanda Ibnu Abdulhadi ya ce uffan tun a feji na 111. Tun a page na 111 rabon da Ibnu Abdulhadi ya magana. Amma yanzu ana page na 119 kuma kana ƙara cewa wai Ibnu Abdulhadi
Zai fara bani problem kenan.
119. Ana peji na 119 rabon da Ibnu Abdulhadi ya magana tun a page na 111. So da haka
To fa yanzu kenan feji 8.
peji 8 maganganun Ibnu Taymiyya ne yake ta zubar zance. Amma ka zo tashi karatu, ka zo ka ce wai Ibnu Abdulhadi ya ce, wai Ibnu Abdulhadi inda ya kawo mana baitin walam nastafid fi umrina, ko kuma walam nastafid fi bahthina dula umrina siwa an jama'ana fi qila wa qalu. Ibnu Taymiyya ne ya kawo wannan baitin. Amma ya ce Ibnu Abdulhadi ne ya kawo. Sannan kuma shi wannan littafin Alhamawiyatul Kubra ne, ba Alhamawiyatul Sugura ba. Alhamawiyatul Kubra ɗin ita ce Ibnu Taymiyya yayi dictating ɗinta tsakanin azahar da la'asar. Yayi dictating, yayi imla'i aka rubuta. Kuma sannan a sababin yin ta ne Ibnu Taymiyya ya gamu da jarrabobi da lamura iri daban-daban kamar yadda Ibnu Abdulhadi ya faɗa. To tun daga inda Ibnu Taymiyya ke cewa qauluna fiha ma qala Allahu wa rasuluhu was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladhina tabauhum bi ihsanin wa ma qalahu a'immatul huda ba'da ha'ula'i alladhina ajma'a al-muslimuna ala hidayatihim wa dirayatihim wa hadha huwa al-wajibu ala jami'il khalqi fi hadha al-babi wa fi ghairihi. Tun daga nan zancen Ibnu Taymiyya ake, ba a ƙara kawo wata maganar Ibnu Abdulhadi ba har a feji na 119 nan ci gaba ne da maganganun Ibnu Taymiyya. In kaga an kawo ta magana ta wani malami, to Ibnu Taymiyya ne ya kawo ta. Amma wannan honorable din kaga da ke ba a layin siyasa ba ne, yana ta tufka da warwara. Sannan ya zo ya ce Ibnu Abdulhadi ya ce laqad ta'ammaltu durqal kalamiya. Sannan kuma ya da ya ce wai kamar yadda Ibnu Abdulhadi yake kawo mana muqaddimar Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya ya ce kaza. Don ai kuma da ka ce Ibnu Abdulhadi ne ya faɗa. So wahabiya, wannan shine malamin da kuka ɗauko yake koya muku wannan littafin Uqudud Durriya ɗin, don ku sani. Yau wasu ɗaliban ilimi kuma na cikin ku sun sani, ko da baƙaƙiyayya ta iya rufewa a ƙi ganin gaskiya, amma dai wannan wai shine malamin da ya ɗauko Jawahirul Ma'ani wai zai yi tiyata a cikin Jawahirul Ma'ani. Kaga gidansu ma bai gama iyawa ba, bai san komai ba, yana ta tafka tafka, yana ta shiririta. So da haka wannan shine abin da wato bidiyo na farko ya kunsa. To sai bidiyo na biyu.
Na'am. Bismillah.
Ce aqra'u fil ithbati, yanzu idan ina so in tabbatar wa da Allah sifofi, Ibn Taymiyyah ce sai in karanta ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Wannan aya ta cikin suratu Fatir aya ta 10. Allah ya ce gare shi ne kalmomi daɗaɗa suke hauhawa. Kaga an tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki waje ta fuskar nuna cewa gare shi kalmomi daɗaɗa suke hauhawa. To sannan ya ce Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, sai in karanta ayar da tace Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa cikin suratu Daha aya ta 5. Kaga ita ma ta tabbatar wa da Allah subhanahu wata'ala daidaito akan al'arshi, daidaiton da ya dace da shi. Sannan wa aqra'u fin nafi, Ibn Taymiya ce kuma sai in karanta idan ina so in kore wa Allah sifa kamar yadda ya kore wa kansa, sai in karanta laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya kama da Allah. Kaga shi Allah shi ya faɗi wannan aya cikin suratu Shura aya ta 11. Sannan wala yuhituna bihi ilman, kuma sai in karanta wannan aya ita ma dai a cikin suratu Daha aya ta 110 dan korewa bayi iyakance sani game da Allah ba a yi. Shi da kansa ya korewa kansa haka, ya ce wala yuhituna bihi ilma, bayi ba su isa su karaɗe sani da Allah ba.
To, a wannan gabar wato ba wai Triumph ɗin muke hari ba, nan Ibnu Taymiyan gaba ɗaya muka dusa.
Gaskiya ne.
Yawwa, Ibnu Taymiyan gaba ɗaya muka dusa.
To fa.
Yawwa, wannan shi Wannan ɗan tsakon ba ta shi muke ba, ta Ibnu Taymiyan gaba ɗaya shi muka dusa a nan.
Ɗungurungum kenan.
Saboda haka wannan Ibnu Taymiya ne yake so, kaji shi ya faɗa ilaihi yas'adul kalimu ɗayyibu, wannan ayar ta tabbatar wa da Allah waje wai.
Wal amalu salihu yarfa'uhu.
Eh, wai ta tabbatar wa da Allah waje wannan ayar, kamar yadda shi Triumph ɗin ya
Allah yana sama yake so ya ce ai.
Allah yana sama, kaga yawa Allah guri kenan, yace gurin nan kuma shine sama. Ya kuma ƙara da ayar Ar-Rahmanu alal arshistawa. To abun mamaki, ayar gaba kuma sai ta ƙaryata shi, yace laisa kamithli shay. Shi waje sifa ce ta abun halitta. Abun halitta shine yake buƙatar guri, amma mahalicci baya buƙatar guri. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi inna Allaha laganiyun 'anil alamina. Allah ya wadata ga barin alam gaba ɗaya, baya buƙatuwa zuwa komai. Allah ya ce wani abu baya kama da shi. Kaga ayar da ta ƙaryata Ibnu Taymiya, amma shi Ibnu Taymiya bai yadda ya zama mufawwid ba, bai yadda ya zama mu'awwil ba. Sai dai shi yana so yayi wa Allah isbatin zawahir na nusus. Zawahir na nusus.
Na gane.
Ya zama yawwa, wanda shi kuma zawahir ɗin nan na nusus baya yiwuwa Alƙur'ani ka ɗauke shi ka bi zawahir nasa a ko'ina ɓata za ka yi, kamar yadda Sawu ya faɗa.
Na gane. Na'am.
Yanzu hatta idastai asar rusulu wazannu annahum qad kuzibu. Hatta idastai asar rusulu wazannu annahum qad kuzibu. Mutum yana bin zahiri a nan fita zai daga musulunci.
Gaskiya ne.
Saboda me?
Gaskiya ne.
Ana ci kamar wai manzanni kamar za su zaci kamar an musu ƙarya. Alƙawarin da Allah ya musu kaman ai an fahimta.
Gaskiya ne. Na gane.
Zahirin nasi abin da yake nuna kenan. Amma kuma ba haka ba ne. Dole sai an bi malaman larabci, malaman tafsiri su zo su fakkin guri su ce me ake nufi. To a nan ilaihi yas'adul kalimu ɗayyibu, izuwa gare shi ne kalmomi tsarkaka suke hauhawa. Sai ce a wannan ya fahimto Allah yana sama. Shi Ibnu Taymiya. A wannan ya fahimto Ar-Rahmanu alal arshi stawa, tunda al'arshi a sama yake, a nan ya fahimto Allah yana kan al'arshi yana sama. Wai kuma sai ce wai in zai kore wa Allah abu sai ya ce laisa ka mithlihi shay'un, wani abu baya kama da Allah. Bayan ka gama kamanta shi, ka mai da shi jiki, ka kamanta shi da jiki, ka yi masa muhalli, ka sifanta shi da buƙatuwa irin ta ɗan adam da yake buƙatuwa zuwa guri. Ka gama wannan ko ka zo ka ce wai zaka kawo laisa ka mithlihi shay'un, wani abu baya kama da Allah.
Gaskiya ne.
To amma bari mu ba da na'am.
Abinda na fahimta a nan shine tare da cewa Akwai wasu kalmomi, akwai wasu abubuwa guda biyu da kai magana a kai, ko kai ɗan faɗe su baka fasa su ba, amma dai abin da nake so in fahimta a nan shine.
Na'am, sai Na'am. Na'am.
Idan an ce Allah yana sama ko? Haka aka ce yana sama.
Na'am. Mm.
Kuma idan aka tabbatar da cewa yana sama,
Mm.
kuma shi Allah ga ayar laisa kamislihi shay'un da kuma inna Allaha laganiyun anil alamina ko?
Na'am. Alamina. Mm.
To, shi gurin da yake ɗin, shi gurin da yake ɗin, meye matsayinsa?
Na'am.
Yana daga cikin alamina ne ko kuma shi ma gurin abun nan ne? Ka gane?
Eh, na fahimta. Ko shi ma Allah ne gurin. Yawwa, shi ne ai maganar yadda Allah yake bai da farko.
Abin ne ai ya min nauyi ne.
Eh, ma'ana kaga kenan yadda Allah ƙadimi ne, shi ma gurin ya zama ƙadimi tare da Allah kenan.
Yawwa.
Kaga kaɗaita Allah ta zama ba ɗaya ba kenan, an dawo babun hawadis la awwala laha kenan.
Yawwa.
Dan a dole dole dan dole dole wai ana so a tabbatarwa da Allah zama al'arshi, sai aka ce kai ai karatu ma yana nuna fa ba ko ba akwai fa wasu halittun da fa su ma ba su da farko ba.
To abin da nake yawwa. To fa.
Shine babbar kadiyar da aka tuhume shi a kanta. Babban malaminmu a Hujjatul Islam Shak Shatima ya isaranta, aka rasa kuma wanda ya tanka masa. Ba a magana karnuka wanda baki ma ba su iya ja ba, kar ku yi mana kai mana magana kare mai haushi wanda yake abu, ba wannan muke muna maganar maluma wanda aka tura, an tashi wani daga nan har Kano, daga Kano nan aka tura shi har Maiduguri. Mun yi tsammanin zuwa zai je ya ba da amsa, da ya je sai ya kama cewa shi ma ba kowane zance na Ibn Taymiyyah yake ganewa ba. A fito a biya musu Minhaju Sunna ne mujalladi na 1, wannan karatun na Ibn, a biya musu wannan, ai musu fakkin sa waye da waye. Ya buge da borun kunya, mun zata zuwa zai je tari Hujjatul Islam su je su tattauna akan wannan qadiyyar. Ya kasa.
To abin da nake so in abin nan kenan.
Na'am.
Wato in dai Allah yana sama, ita ma saman da inda yake ɗin zai zamanto azali ne, zai zamanto kaman shi ma kishiyan Allah ne, ko ya yi iktisabun, ko yana da siffa ta Allah kenan za a ce, ko shi ma ya zama Allah kenan.
To kaga dole sai dai su yi mai haka, in ba haka ba kuwa Allah kenan da yana wani hali ya canza daga wani hali zuwa wani hali. Da shi kaɗai ne, da ya halicci al'arshi kuma sai ya zo ya hau ya zauna.
Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To kaga wannan kenan. To wannan abun, wannan shirman na izala da aƙidar wahabiyanci da taimiyanci, wannan shirman na cewa wai an kalli wai ayyuka suna hauhawa zuwa gare shi, wai wannan yana nuna Allah yana sama.
Na'am.
Sannan ar-rahmanu ala arshi stawa, wannan yana nuna Allah yana sama. Sai su ɗauko wasu ayoyin su bar wasu, su ƙyale wasu. Wasu ayoyin in ka kawo wanda suka yi karo da wannan fahimtar tasu sai su yi tawilin waɗancan. Waɗannan kuma sai su ce a bar su a yadda suke, amma waɗancan su kuma a yi tawilin su. Tare da cewa su a mazhabin su babu ta'awili. Tafwid ɗin ma da salaf suke yi su ƙarya ne ba sa yi, su wai isbati suke yi. A isbatin kuma za ka ga cewar sai sun hararo ma'anar da dictionary ya bawa kalma ita suke bawa Allah. Maimakon da sun ce, to ai inda cewa kai wannan kalmar yadu mun batta ala muradillahi, to ba za ka zo ka ce Allah yana da hannu ba.
Na'am. Na'am.
Idan ka ce hannu ne, to ka san meye abun.
Gaskiya ne.
Ka zo ka fassara, kai ka ce ka sani, ka ce hannu, wai kuma sai ka ce wai hannu wai yadda Allah yake nufi. Ka ga isbati, ka yi tabbatarwa da Allah jiki garin yin isbati. In dai so kake kai tafwidi, to ba za ka kawo fassara ba.
Sai ka ce yadullahi fawqa aydihim, sai ka ce yadullahi ne saman hannunsu. Me yadullahi Allah shi ya sani, shi kenan.
Shikenan.
Shi ne tafwidi. Amma kana isbati kane wa Allah jiki, sai ka ce hannu, Allah yana da hannu.
Na'am.
Akwai wani abokin karawarka, abokin karawanmu gaba ɗaya. Wani ana ce masa Malam Abu Aisha, wani lokaci ko kai yake wa raddi ne, ya ɗaga hannunsa ya ce, kaga sarki zaki, mu ba ma taƙiya, Allah yana da hannu. Sai hannunsa ya ɗaga haka, wallahi wal iyazu billah.
La hawla wala hawla.
Eh, Allah yana da hannu, ta su ba sa taƙiya, su aqida su ba sa ɓoyewa. Ya ce Allah yana da hannu, in yana ji na zai tuno ya ce eh lallai wannan na taɓa faɗa.
Taɓɗijan.
So ka faɗi, ka ce tafwidi kake, a bawa Allah a ba abu yadda Allah yake nufi. To ba za ka fassara ba, sai ka ce yadullahi yadullahi fawqa aydihim. Menene Allahu a'lamu bi muradi bi zalika.
Shikenan.
Ai ka ce wai hannu, amma hannu ba irin na halitta ba. Kaga ka san
Ni ma na taɓa jin wani yana faɗa, wani malami na taɓa ji yana faɗa. Allah yana da hannu, Allah yana da maƙyangyama, ƙwauri kenan ko?
To ka gani ƙwarai kuwa,
Yana ta lissafowa. Na ce to.
yana da ido, yana da kaza, amma idansa ba irin namu ba ne. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. To haka su shine Allah su, wani dodo haka can suke surantawa, shi suke bautawa.
Taɓɗijan.
Yana can sama, duniya tana gabansa kamar fefe, ya zuro idanuwa yana ganin kowa a gabansa, wal iyazu billahi.
Ta'ala Allah an zalika uluwwan kabira.
Kuma in dare kamar 3:30 ma yana saukowa saman duniya kuma ya kuma kai, wal iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce aqidar wahabiyanci. To amma wannan rudin da suke yi, ka san
Duk an ba khaliƙu siffofin makhluƙu.
an ba kali usubobin makaluku, wallahi tallahi. Bayan ya ce laisa kamithlihi shay'un, ai an gama magana a nan.
Shay'un. Gaskiya ne.
Wannan ya nuna maka ita ce fassarar duk ayoyin da kaji an ce ar-rahman al-arshi stawa, wane ne wane, duk wannan ayat ta riga ta gaya maka duk yadda kake zato ba haka ba ne. Saboda ya ce wani abu baya kama da shi. To duk yadda ka kamanta Allah da wani abu ka bata, batacce ne kai.
Gaskiya ne.
Yau shine abin da aya take faɗa. To duk da a gaba zai daɗa ƙadiyan, amma ita wannan ilaihi yas'alul kalimu din bari mu baje ta a nan sai di.
To.
Ilaihi yas'alul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u.
Wal amalu salihu yarfa'uhu.
Suna magana cewa ɗaga hannu zuwa sama da ake yi a yi addu'a da batun cewa zuwa gare shi kaza suke, to bari ka ji. Abu Mansurul Maturidi.
Batun cewa?
Eh, batun ɗaga hannu sama ba suna cewa addu'a ma ana ɗaga hannu sama ba?
Eh.
Ko? Ai duk Ibnu Taymiyya din ya kawo a cikin
Ita ma ala ita ma
hujja ce wai ta cewa Allah yana sama ba in za a yi addu'a.
Eh.
To bari ka ji wata zaɓaɓɓiyar magana ta Abu Mansur al-Maturidi, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ko qarinin Imamu al-Ash'ari.
Mm.
Sai ya ce wa amma raf'ul aidi ila samai, amma ɗaga hannu da ake zuwa sama in za a yi addu'a, fa alal ibadati, ana yi ne dan ibada. Walillahi an ya ta'abbada ibadahu bima sha'a. Allah kuma yana da dama ya bautar da bayinsa da abin da ya ga dama.
Gaskiya ne.
Sannan wayu wajjuhum ila sha'a, yana da dama ya sa su fuskanci inda ya ga dama. Nan haka Allah ya nufa in za a yi addu'a a fuskanci sama, ganin damarsa ne. Sai ce wa in zanna man yazunnu anna raf'al absari ila sama'i, idan mai zato ya zaci wai ɗaga ido zuwa sama da ake lokacin addu'a, li'anna Allah min zalikal waji, wai saboda Allah yana wannan gurin ne, yana wannan katarnin, to wannan bai da bambanci, in ji Abu Mansur al-Waji ya ce inna ma huwa kazanni man yaz'um, wannan zatansa bai da bambanci kamar zaton wanda yake riya annahu ila jihati asfalil ardi bima yadaw alaiha wajahu mutawajjihan fi salati wa nahwiha.
Mm.
To wannan bai da bambanci da wanda zai ce Allah kuma ƙasa, ai ƙasa yana can ƙasa Allah. Saboda me ba ku gani ba in za mu sujada ƙasa muke sa, kuma aka ce nan ne muka fi ko ina kusanci da Ubangiji in muka yi sujada, ai Allah yana can ƙasa gashi mun sauka ƙasa.
Gaskiya ne.
Ka gane? Yace waƙa zanni man annahu fi sharqil ardi, ya ce kamar zaton wanda yake zaton cewa Allah yana gabacin ƙasa ne, wa garbi ha ko yammacinta.
Na fahimta.
Me yasa? Bima ya tawajjahu ila zalika fi salati, saboda in ya zo sallah sai a ce ai wanda ya kalla alƙibla nan Allah yake, Allah yana alƙibla. To shikenan, in ka tafi akwai garin da in ka tafi gabas ake kalla.
Gaskiya ne.
To kaga tunda aka kalli gabas sai ka ce Allah yana gabas.
Gaskiya ne.
Akwai garin da kuma in ka je gabas ɗinsu tana yamma, yamma za su kalla. Akwai inda gabas ɗinsu tana kudu, akwai inda gabas ɗinsu tana arewa.
Gaskiya ne. Kudu, akwai inda tana arewa.
Yawwa, to kaga kenan Allah a gabas da na kudu ko ina ya ce su inda suke kalla nan Allah yake, saboda me? Ai a sallah an ce mu kalli nan, tunda aka ce mu kalli nan kuma aka ce Allah yana nan alƙibla, to ai kaga Allah yana gurin kenan. Sai ya ce au na haukata, ko kuma wani ya ce ai Allah yana maka likurujihi ilal hajji, saboda fitar da yake tafi hajji, a ce ga can ya tafi ziyara Allah, ziyarar ɗakin Allah ya Ka'abar, ai ka gani ɗakin Allah, ya tafi ziyarar ɗakin Allah, kaga kenan Allah yana can, yana cikin ɗakin nan.
Gaskiya ne. Eh. A ga Ka'aba ma da ake cewa ɗakin Allah, a yi ɗawafi.
To sai Abu Mansur al-Maturidi ya ce wanda yake cewa wai dan an ɗaga hannu an kalli sama ko an ɗaga ido lokacin addu'a, yake cewa wai saboda haka wannan yana nuna Allah yana sama.
Kuma haka ne.
To wanda ya zo ya ce maka Allah a gabas yake in ɗan Najeriya ne, to kai da ka ce Allah yana sama ba ka da hujjar da zaka hana shi. Wanda ya ce kuma a ƙasa yake, yawa, wanda ya ce kuma a ƙasa yake,
Gaskiya ne, tunda shi ma ga dalili ba. Kuma ai dalilin sa ma zai fi zama ma wataƙila zai zamanto a ma a hankalce sai ya fi karɓuwa.
to a
Ai saboda ai da addu'a da sallah wanne wacce ce a gaba?
wanne ne gaba? Yawwa. Sannan wanda ya ce a Allah na a ƙasa yake, gashi na in za mu sujada ma ƙasa muke durƙusawa mu dasa goshinmu a ƙasa mu kalli ƙasa.
Kaga sallah. Kuma mun fi kusanci da Allah a haka.
Kuma aka ce in kai ma ka fi kusa da Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wannan da Allah ka tabbatar waɗannan mutanen suna ba su da hankali a gurin dai harkar babu tauhidi, babu aƙida gaba ɗaya.
Gaskiya, gaskiya dai.
Wani Allah
Gaskiya an samu matsala.
to
An samu matsala wallahi.
wannan mun ɗan ɗosa na ɗan kaɗan saboda ya tattayar da maganar a gaba.
Eh, shekaran jiya,
To amma za mu
shekaran jiya akwai wani alaramma da muke magana da shi akan the same kusan irin wannan. Shekaran jiya ne, ina ji ko shekaran jiya ko kafin shekaran jiya muke wannan maganar da shi.
wannan na
Muke magana akan, sai na ce masa abin da ka faɗa ɗin nan shi haka na gaya mai, na ce masa kai bara in gaya maka. Su fa nassussukan da suka ce Allah yana sama, kawai fassara su suke yi. Salafa wannan da suke kiransa kansu salafa suna fassara su ne yadda suke. Amma duk wani nassi da zai nuna kuma cewa Allah ba a sama yake ba, suna yi masa tawili.
ƙwarai kuwa.
Sai na ce misali, ba yanzu akwai ayoyin alal arshi stawa ba, Allah ya daidaita kan al'arshi, ce haka ne. Ce to ba cewa ake kawai Allah yana kan al'arshin ba yana sama? Shi Allah ya ce da zatinsa yake sama? Kaga bai ce ba.
Yawwa, yawwa,
To wannan kenan. Sai na ce to yanzu ɗauko min ayar ma yakunu min najwe. Ya jawo ta da yake aran ma ne ka ta ƙarshe.
da kyau,
Na ce a ƙarshe bai ce ba cewa yana tare da mu ba, yana tare da ku, ya ce eh. Na ce ya ce bi zatihi? Ya ce a'a. Na ce to me isa idan aka zo fassara wannan sai su ce da bi ilmihi, wancan kuma sai su fassarar nuna cewa kuma bi zatihi da zatinsa ne.
da kyau, da kyau.
Sai ya shiru. Ya ce haka ne ko ba? Na ce to saboda haka ni abin da ni na fahimta kenan. Kuma sai na ji the same yanzu abin da na faɗa mai kai ma ka ƙarara ni kuma haka ne.
Shikenan. To shine gaskiya ai.
Wannan su musu tawili, wancan kuma ba tawili.
Shikenan. To shi kuwa baka cewa littafi ayu alqur'ani ka yadda da wata baka yadda da wata ba. Kuma baya yiwuwa
Gaskiya ne. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Gaskiya ne.
wata kurna bi ba ko baya yiwuwa ka wato ka fassara wani nassi a ka'ida inda suka bata kenan. Shi sai ka yi jam'in nusus, jam'un nusus, sai ka tara nassosi gaba ɗaya wanda suka yi magana akan mas'ala ƙwaya ɗaya, sai ka tattare su gaba ɗaya, sannan fa haka malaman suke yi, sannan sai kai magana.
Gaskiya ne.
Amma su hadisi ɗaya za su samu, sai kawai kaga sun sako karatu. Shi yasa sai kaga ana targima da su, sun hargitsa addini gabaki ɗaya, sun hargitsa addini mutanen nan. So wannan ƙadiyar wallahi sun hargitsa addini, wallahi sun hargitsa shi.
Ai ko sun hargitsa ɗin.
Wannan ƙadiyar muna nan dawowa kanta gaba kaɗan da ƙarin bayani a kai. Yanzu za a saka mana audio na bidiyo na uku kenan. Shi wannan a gurguje za mu wuce shi, ba wani daɗewa za mu yi.
To bara mu ji shi, bismillah.
Hikimati su ne wanda Allah ya ba su ilimi kuma ya ba su azanci, ma barazu bihi ala sa'iri atba'il anbiya'i, wanda suka fice da shi akan sauran mabiyan annabawa, sahabban manzo Allah kenan. Fadlan an sa'iril umami, ballantana ma kace sauran al'ummomi gama gari, allazina la kitaba lahum, waɗanda ko littafi ba su da, wa ahatu min haqa'iqil ma'arifi, kuma su ne waɗanda suka karaɗe da sani na zurfafan ilimai, wa bawatinil haqa'iqi, da zurfafan ilimai, wa bawatinil haqa'iqi, da boyayyun ma'anoni, bima law jumi'at hikmatu ghairihim ilaiha, na da za a tattaro
Sai ni kai zan bari, me kaji?
Eh, bawaɗinul haƙiƙati na ji an ce ɓoyayyun ma'anoni ko?
Kai zan bari kai magana da kyau. Ta ma baka ji an yi wata yin ina ba? Kafin a fasa.
Na ji mana. A tayi na zata ko kamo fassara ake so a yi ne.
Wato haƙiƙa ce ta zo, ga haƙiƙa ga kuma baɗini. Bayan an ce ba ilimin baɗini, ba ilimin haƙiƙa, ka gane ai. Da aka zo gun kuma wallahi ba a tsammaci za a tadda gun ba, shine aka tsaya a ga wata ƙaryar za a yi, sai Allah ya makale kinkinar ƙaryar ta ki zuwa. Dole sai aka haƙura aka kuma dawowa aka daɗa biyowa, sannan aka wuce wai aka ce wai ɓoyayyun ma'anoni, saboda mutumin nan kazibi ne, mara tsoron Allah ne ko kaɗan.
Wallahi haka na ji an ce.
So da haka a ƙara sa wa mutane su ji kawai ya wuce.
To.
hikimati su ne wanda Allah ya ba su ilimi kuma ya ba su azanci, ma barazu bihi ala sa'iri atba'il anbiya'i, wanda suka fice da shi akan sauran mabiyan annabawa, sahabban manzo Allah kenan.
A saka a
Fadlan an sa'iril umami, ballantana ma kace sauran al'ummomi gama gari, allazina la kitaba lahum, waɗanda ko littafi ba su da, wa ahatu min haqa'iqil ma'arifi, kuma su ne waɗanda suka karaɗe da sani na zurfafan ilimai, wa bawatinil haqa'iqi, da zurfafan ilimai, wa bawatinil haqa'iqi, da boyayyun ma'anoni, bima law jumi'at hikmatu ghairihim ilaiha, na da za a tattaro.
To wannan Ibnu Taymiyya ne ke cewa bawaɗinil haqa'iqi.
Allah ya gafarta mana.
Bawaɗinu jam'u baɗini, sannan jam'ul batin, sannan kuma al haqa'iqu jam'ul haqiqati. Ibnu Taymiyya ya yadda akwai ilimin baɗini, ya yadda akwai ilimin haƙiƙa.
Gaskiya ne.
Muna faɗa muna ƙara nanatawa.
Gaskiya ne.
Waɗannan su ne jahilai, ba su karatu ba, ba su bi littattafai ba, ɗan abubuwan da suka ɗan tattaɓa suke jin su malamai ne, suka fito suka kafa kansu su ce kaza ƙarya ne, ce kaza.
Gaskiya babu.
Teburin su bai da bambanci da teburin mai shayi kwata kwata, ba da ilimi ake amfani ba. Kawai sai dai a ji abu hausalar su bata ɗauka ba, kwanyar su bata ɗauka ba, kai wannan ba zai yi ba, ƙarya ne, kaza wannan ba zai yi ba, ƙarya ne. Haka kawai da hankali suke auna abu kawai su faɗa. Za mu ta ci gaba da fito da irin wannan, ku ci gaba da gane wannan.
Shi ko addini ba ra'ayi ba ne.
Addini ba da haka ake yin sa ba. Da haka ake yin sa ba.
Gaskiya ne.
Fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Da haka ake addini. Abinda baka sani ba ka tambayi ma'abota su.
Astaghfirullah.
Na'am.
A masu kallo da Allah ku yi min afuwa. Kada a ji ina ɗan dariya, don Allah a yi min afuwa. Wani abun ne wallahi idan ya zo dole sai na iya yin dariya ni zan ji, saboda ban iya ni cin kunu ba wallahi.
Eh, yi dariyar ka.
A ɗan yi min afuwa da Allah, kada a ce ko ina abu ne.
Ka ɗau side.
Ban iya cin kunu ba ne. Amma wani abun ne dole sai ka yi dariya, musamman nan wajen nan. Ban ji daɗi ba wallahi, bana son in ga malami mai karatu yana murɗe ma'anoni, dole wai sai abu ya bi ra'ayinsa. Bana so wallahi. Ba wai kuma wai don muna da saɓanin fahimta, a'a, ko wanda muke da fahimta iri ɗaya ne da shi. Bana son in ga yana irin wannan, bana jin daɗi wallahi. Allah ya sa mu dace.
Amin. To yanzu za mu tafi a bidiyo na uku, na huɗu kenan, Shi kuma abin da aka saba ne.
Na huɗu, eh.
Eh, abin da aka saba ne, gyaran nahawu ne. Abin da abin da aka saba.
Ba ma fashi kenan.
Eh, ba fashi.
Bara mu ji, bismillah.
Da baibaye da yawa daga cikin 'yan baya ne minal binabdhihim kitaballahi, saboda sun yi jifa da littafin Allah wara'a zuhurihim, a bayan bayan su, wa iradahum amma ba'atha Allah bihi Muhammadan, kuma sun bijirewa abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad da shi sallallahu alaihi wasallam min albayyinati, na bayanai, wal huda, da shari'a, wa tarkahumul bahatha, kuma sun ki su yi bincike an ɗariƙis sabiqina, daga game da tafarkin magabata, wa tabi'ina, da masu biye musu, waltimasahum ilma ma'rifatillahi, sun koma suna neman wai ilimin sanin Allah, mimman lam ya'rifillaha, daga wanda ko Allah bai sani ba, bi iqrarihi ala nafsihi, da shaidarsa a kankin kansa, wa bi shahadatil ummati ala zalika, da kuma shaidar da al'umma suka yi akan haka. A wata nusukar wa shahadatul ummati alaihi da ala zalika, da kuma shaidar da al'umma ta yi wa wa'annan game da haka.
To kaji nan, wato aka ce bina bizihim kitaballahi wara'a zuhurihim, wai kuma sai aka ce wa iradahum bina bizihim.
Na ji wawul adafi.
To wai wa iradahum amma ba asallahu bihi Muhammad wa tarkahum
Na gaba ma shi ma na ji nasban aka yi maka. In ce nasba aka yi wa gaba ma.
wai Watar kahum waltimasahum duka yawwa harkatul madu gaba ɗaya bina bizihim, maimakon a ce wa iradihim wa tarkihim waltimasihim.
Wannan
Wai kuma a ƙarshe da aka ce wa bi shahadatul ummati, aka ce wata nusa wa shahadatil ummati, nan kuma ba a ce wa shahadata ba kuma, saboda tsabar ruɗewa.
To amma Akramakallah, ba wani wajahi da zai karɓa nasbobin da yayi?
Ba wani wajahi, wallahi ba wani wajahi. To me amilin da yayi wa shi wannan ɗan nasba?
A dai wai a ɗan duba a gani ne saboda ka ga nahawu an ce.
To me zai kaddara? Ai duk abin da za a yi a nan, ko abin nan zai samu mafita, wallahi sai an ce takallufi, sai an soki abin.
Na'am.
Malaman balaga zai ce da abin takallufi.
Na'am, na fahimta.
Sai sun ce takallufi.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai sun ce takallufi ne. Ko me za a sa ya samu gurin nan mafita, to sai ka ji an ce wannan takallufi ne.
Na'am.
Kawai kai tsaye binabzihim kitaballahi wa i'radihim wa tarkihim waltimasihim, shine Arabiya fiyo lami lafiya kawai, shine magana. To Allah ba za ka san cewar da yawan abubuwa a gurin Ibn Taymiyyah suke koyo shi na wannan cuɗa abu, sai kana bin littattafai irin waɗannan da yake so ya tabbatar da wani abu da yadda da shi.
Eh.
Ibn Taymiyyah in yana so ya tabbatar da abu ko yana so ya kore abu, duk yayi mayayi man da yake so ya yayi mo zai yayi mo ya saka ya ƙarya. Wai wannan aƙidar tasa ta tajsimi da yake so ya tabbatar da ita, sai yake cewa duk wanda ba a wannan layin yake ba bai ma san Allah ba.
Na'am.
Ta ya zaka ce a gunsa zaka nemi sanin Allah? Ta ya zaka ce a gunsa zaka nemi sanin Allah?
To.
Wai kuma da kansa ya fito ya ce bai san Allah ba. Wai ta ya kuma zaka je gunsa ka ce ya gaya maka Allah? Wai al'ummar musulmi sun yi shaida akan haka ba san Allah ba. Wannan badi yana magana asadal asha'ira ba da asadal maturidiyya ba, waɗannan duk su yake wannan martanin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Da da ulama'ul kalam duk fa su yake wannan martanin.
Na gane.
Dan ya kawo su Gazali a farko, ya kawo wani baiti wai an ce na Gazali ne, wai Gazali ya ce wai ko sun ɓata rayuwarsa a menene da menene da shauransu. Ya kawo maganar Gazali da maganar wasu baitoci wai na Gazali ne, wai aka kasu wai nan Ibnu Taymiya suturtawa ya shiru ya ki faɗa sunan Gazali din, amma baitin Gazali ne. Baka ji ba dai duk agunsa suka koyi waɗannan usulubin na ƙarya, ka ce wai al'ummar musulmi da haka suke, sahabbai duka haka suke, haka zaka ji Ibnu Taymiya ce, tabi'ai duka haka suke, kaza haka suke, duk din yana so ya tabbatar da wata muguwar aƙidar su a wajen musulmi. A gunsa duk suka koyi waɗannan cogen da ha'incin, yana da ha'inci na ƙari.
A to shi baya Shi Ibn Taymiyyah baya kafa reference ne?
Misali idan ya ce sahabbai, yawwa, misali.
Kamar ya kenan?
Ai shi addini, ai addini ai ɗan hujja ne ko?
Hujja ne. Ƙwarai.
To in ya ce duka sahabbai, misali ya ce sahabbai haka suke, baya kawo kaman wasu sahabbai da zai ce gashi wannan wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ya kawo. Ai kaga za mu ce kamar reference kenan ko?
Ƙwarai. Wallahi in dai akan
Ko kawai faɗa yake yi shiru.
tabbatar da ɓatacciya aƙidarsa ne, idan ya kawo zaka ga muhtamal ne abun da ya kawo ɗin. Muhtamal ne. Ma'ana zai ɗauki fassarori. To kaga sai ya zaɓi abin da ya fahimta wanda zai taimaki, wanda zai taimaki abin da yake so ya kafa, sai duk shauran fahimtocin ya watsi da su, ya karyata su, ya ɗau tasa.
Na gane. Wato ba ƙaɗa'iyyul abun nan ba ne ba kenan.
Kaga wannan me yake nuna? Ba fa maganar sahabi ba ce. Fahimtar da ne wa maganar sahabi ce. Ni fahimta ta.
Kamar dai yadda yaransa suke yi yanzu dai.
Shikenan yadda yaransa, shi yasa na gaya maka nace akwai tasiri, sun tasirantu da shi.
Za ka ga sun kawo.
Fahimtar ka da nassi ba ita ce nassi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ba ita ba ce.
Yawwa, nassi daban, fahimtar ka da nassi daban.
Fahimtar ka daban, gaskiya ne.
Yadda kake mutum sakitin zaka iya fahimtar daidai, zaka iya kuskure. Haka malamin malam wane shi ma yake, shi ma mutum zai iya fahimtar daidai, iya kuskure. Da haka in dai lafazi zai ba da abin da malam wane ya faɗa, eh, lafazin zai ɗau haka. Lafazin zai ba da abin da kai ka faɗa, eh, lafazin zai to ɗauna kan ɗaunawa.
Gaskiya ne.
Ba zan kuskurantar da kai ba, ka kuskurantar da ni ba, din duk da nasi ba. To su abin da ba su yarda da shi ba kenan. Wato ai hasarin a taƙaice nassi, a taƙaice nassi zuwa fahimta ƙwaya ɗaya tak, a ce daga sawab sai haɗa.
Gaskiya ne. Wannan ba su yarda da wannan ba.
Abinda Maulana Profesa ya kawo a cikin littafin Az-Zahirar Salafiyya fi ta'amul ma'a nusus shar'iyya, wanda yana daga cikin wato manyan zahira ta ita wannan ƙungiya ta salafiya, kamar yadda Prof ya mata dukan kyalli a wannan littafin.
Az-Zahira.
Yawwa, to shine ai.
Gaskiya ne.
To wannan kenan. So abin da za mu yanzu sai mu tafi na biyar.
Na'am.
Wai tauhidin Fir'auna ake kafa wa musulmi hujja da shi. Fir'auna ya ce zai hau sama, wai Fir'auna ma ya san Allah a sama yake.
A Fir'auna yana da tauhidi ne?
Ibnu Taymiyyah. To gashi nan wai ya san Allah a sama yake Fir'auna.
To bara mu ji.
Aya tana cikin suratu Taha aya ta 5. Sannan ya ce ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Abun mamaki, Fir'auna ma da kansa ya yadda Allah a sama yake. Da haka ya ce ya Hamanu, ya kai Hamana wazirinsa kenan, ibn li Sarhan, gina mun dogon gini mai tsayi mahadika ture, la'alli ablughul asbaba, dan in kai ga hanyoyi. Waɗanne hanyoyi? Sai ce asbabas samawati, hanyoyin sama. Fa attali'a ila ilahi Musa, dan ina so in leƙo ubangijin Musa. Wa inni la azunnuhu kadiban, dan ina zargin Musa maƙaryaci ne, ba wani Ubangiji a sama. To kaga wannan fa Fir'auna ne yake faɗa wannan. Wannan aya tana cikin suratu Ghafir aya ta 36 zuwa 37. To haka nan Allah ya ce tanzil.
To fa. Gaskiya ne, na ji.
Wai mu musulmi ake kafa wa hujja da Fir'auna. Wai Fir'auna wai ya san Allah a sama yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fir'auna ma ya san Allah a sama yake, kaji. Yanzu Fir'auna kafiri, ta kadarin kafiri da Qur'ani ya cika zancensa, shi kake ɗaukowa kake cewa kake so ka kafa mana hujja, ka kafa mana hujja da shi cewa Fir'auna ya ce Allah a sama yake. Fir'auna.
Fir'auna ya san Allah.
Eh, kaji fa addinin nasu. Kaji addinin nasu yadda yake.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu to abin da za mu ce shine
To. Na'am.
wata magana ta Ibn Hazmin. Ibn Hazmin. Kaga dai Ibn Hazmin az-zahiri ne.
Al-Andalusi, na'am.
Az-zahiri ne. Shi ne ya kamata a samu irin wannan aƙidun a gurinsa, tunda shi zahirin nassi kawai yake bi, ba wani abu wani abin nan.
Eh.
To amma sai yake faɗa yake cewa mas'alatu,
Mhm.
ya ce wata mas'ala. Kaga dai Ibnu Hazmin a ƙarni na biyar aka yi shi ko? Sai ce wa annahu ta'ala La fi makanin wa la fi zamanin, bal huwa ta'ala khaliqul azminati wal amkinati.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce mas'ala kenan, shi Allah Maɗaukakin sarki baya cikin wani bigire kuma baya cikin wani zamani.
Allahu akbar.
Bari dai shi Allah shi ya halitti zamani, ya halitti bigire. Ƙala ta'ala, Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in. Ubangiji ya halitti komai, faqaddarahu taqdiran, ya gwargwada shi gwargwadawa. Sai ya ce wa ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ce khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci abin da yake tsakaninsu. Kaga kenan
Mm.
da zamani Allah ya halicce shi, bigire Allah ta'ala ya halicce shi, tunda ya ce wa khalaqa kulla shay'in, zamani ya shigo.
Mm. Allah ya halicci. Kulla shay'in.
Nan kuma gashi ya sarraha ya ce khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Kaga al azminati wal amkinati halittar Allah ne. Sai ya ce wa zamanu wal makanu makhluqani, da zamani da bigire ababen halitta ne.
Mm.
Qad kana ta'ala dunaha, Allah yana koma bayanta.
Gaskiya ne.
Wal makanu, shi bigire, inna ma huwa lil ajsami, uslubul hasri. Dahir bigire ana ya dahir ana yin sa ne dan jukuna.
Innama gaskiya ne.
Wa zamanu, Ibn Hazmin ya ce shi kuma zamani inna ba huwa muddatu kulli sakinin, wato mudda ce, lokaci ne na dukkan abin da yake sakin baya motsi, au mutaharrikin ko abin da yake mai motsi, au mahmulin ko abin da ake ɗauka, fi sakinin a cikin abin da baya motsi, au mutaharrikin ko abin da yake mai motsi.
Mm. Ba mutaharrikin.
Sai ce wa kullu haza, duk abubuwan nan kuwa mubadun anillahi azza wa jalla, abun korewa ne ga Allah azza wa jalla. Cikin littafinsa al-Muhalla bil Athar, juz'i na 1 shafi na 49.
Subhanahu wa ta'ala.
Ibnu Hazmin shine yake faɗar wannan, tare da cewa ga shi ɗan zahiriya ne, amma ya yadda bai yiwuwa a ce Allah ya halicci komai kuma a ce da yana wani yanayi kuma yanzu ya koma wani yanayi.
Na'am.
Ba zai yiwu a ce yana cikin wani abu ba, subhanahu wata'ala.
Canjawa kenan.
Amma a karatun Turabi ta yake Allah yana cikin al'arshi, yana cikin sama, yana cikin al'arshi, yana ƙara tabbatar da haka, wal iyazu billahi.
Kaga al'arshi dai ya ɗauke shi kenan.
Saboda haka
Saboda haka al'arshi ya fi shi. Ya fi shi ƙarfi kenan. To dai abin da ya ɗauke ka ai ya fi ƙarfin ka kenan.
To ka gani, to duk abin da ya ɗauke ka ya fi ƙarfi. Kaga kenan ayar wa huwal qahiru fawqa ibadihi, kaga an arushe ta. Allah shine mai rinjaye burbushin bayinsa, ya rinjayi bayinsa tabaraka wa ta'ala.
Ta saraya a nan. Gaskiya ne.
Kaga an ruguje ta. To shikenan, za mu daɗa da wannan ƙadiyan a maɗaɗi na shida. Kamar ya ce wani saurayi sufi ya yi masa inkarin cewa Allah yana sama, yana nufin, ina ga yana zaton yana nufin Sayyidi Abul Fatih Sani Attijani.
Na'am.
A sa mana na shida ɗin.
Na'am. Bismillah.
Mantawa a wani karatu na tafsiri na yi bayanai irin wannan. Na ce wani daga cikin magabata ya ce dalilan da suke nuna Allah yana sama sun fi dubu in ka haɗa aya da hadisi da maganganun magabata. To amma a wannan lokacin wani matashin sufi mai rawar ƙafa ya ce ƙarya ne. To wannan kaɗai misalan da muka fara gwadawa, ya ƙirga su ya ga a nan nawa ya samu a Ƙur'ani kaɗai kenan, kuma wannan bai kai ɗaya bisa goman abin da ke cikin Ƙur'ani ba na tabbatar da cewa Allah yana sama. Wannan wani tsokaci ne kawai aka yi.
Wai dalilan da suke nuna Allah yana sama wai sun fi dubu. Wai wani matashin sufi ya ce ƙarya, mu ma mun ce ƙarya ne.
Ta 100.
Mu ma mun ce ƙarya ne wallahi, ba dai a musulunci ba, a addinin musulunci suke ba. Dalilan Ibnu Taymiyya dai na ƙarya da na ƙaryarsa, fahimtar Ibnu Taymiyya, amma nusus ɗin duk da yake kawowa abin da yake faɗa a cikin su fahimtarsa ce bauɗaɗɗiya, mummunar fahimta ita ce, amma nassin ba haka yake faɗa ba.
Gaskiya fahimtarsa ce. Fahimtarsa ce.
Nassin ba haka yake faɗa ba.
Wannan gaskiya ne.
Fahimtarsa ce bauɗaɗɗiyar fahimta, muna roƙon Allah ya yafe masa, amma bauɗaɗɗiyar fahimta ce doɗaɗɗiya ta rashin yin karatu gurin malamai, da bai yi karatu gurin malamai ba, bai da shehunai jagorori da za su ja shi zuwa ga Allah su nuna masa al'amura, ya kafa kansa Shine duk duniya babu kamansa, komai ya hukunta sahabbai, kowa hukunta shi yake.
Amin.
In sahabi ya saba da fahimtarsa sai ya keta shi.
Haka ne, gaskiya ne.
Ba wai malami ba. Yawwa, ba wai malami ba. In sahabi ne ya ga zai tsaya ma gaba akan wata ka'ida da yake so ya gindaya, in ya ga sahabin nan zai tokare shi, wallahi zai bi ta kansa, ko kowane sahabi ne.
La haula wala quwwata illa billah.
Saboda mara kunya ne. To abin da muke faɗa a ciki, Ibnu Taymiyya yayi ƙarya a cikin wannan muƙaddimar, yana faɗa cewar wato gaba ɗayan al'umma tun daga kan sahabbai da tabi'ai, ai, muhajiruna da ansaru da tabi'ai da khulafa rusul da alamil huda da masabihu duja, waɗannan dukkaninsu sun gamu akan abin da yake so ya shimfiɗa na cewa Allah yana sama, kuma zawahir na nusus nan dole a tabbatar da su yadda shi Ibn Taymiyyah ya faɗa.
Eh. Mhm.
Haka fahimta mun ce ƙarya yake wallahi. Idan kuma Tirayim ya isa in zai karɓe shi, mun ƙaryata, muna ba shi challenging ya zo a tattauna akan wannan ƙadiyar nan. Sai
Na'am.
a wannan mas'alar,
Na'am.
wato sai da Sheikh Abakar Maɗatai
Mm.
ya kawo malami 100
Mhm.
tun daga kan sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, ya dinga bi zamani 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 zamani, tun daga salaf sai da aka zo aka tunkare da khalaf, aka zo ba 'yan bayan khalaf ɗin su ma sai da aka tunkare kowanne wanda suka kore wannan aƙidar ta Ibnu Taymiyyah.
Amin. Mm.
Kuma shi in yana da hankali, inda mai lura ne, ba dan karanta littafin yake ba da ta'ammuli ba, ba tadabburi, babu lura.
Allahu akbar.
Shi Ibnu Abdulhadi da zai kawo muƙaddiman nan, sai da ya ce a kanta Ibnu Taymiyyah ya gamu da jarrabobi.
Gaskiya ne.
Me yake nuni? Malaman zamaninsa ba su yadda da wannan, ba su yadda da wannan aƙidar da ya shimfiɗa ba.
Aƙidar fa.
Inda yana da hankali ya ce wa qad jara bi sababiha umurun wa mihanun, al'amura daban-daban sun faru da jarrabobi iri daban-daban.
Gaskiya ne.
To yanzu abin da za mu ƙara abubuwa guda biyu akan wannan ƙadiyar.
Na'am.
Wato wata magana ce da Imamul Baihaqi ya yi ta,
Mm.
yana kaga shi ko ƙwarai ko qala al-Hafiz Abubakar Ahmad bin Hussein al-Baihaqi ash-Shafi'i al-Mutawaffa, kaga shi ma dan ƙarni na biyar ne Imamul Baihaqi.
Mm. Yana kala.
Yace wallazi ruwiya fi akhir hadha al-hadith, ay hadith wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda numfashin Annabi Muhammad sarki kudrarsa, law annakum dallaitum ahadakum bi hablin ila al-ardi, da za ku zuro ɗayanku da igiya zuwa ƙasa, ardi sabi'ati, ƙasan bakwai, la habada alallahi tabaraka wa ta'ala, da ya faɗa kan tabaraka wa ta'ala.
Mm. To fa.
Sai ce wa huwa hadithun da'if, ya ce hadisi ne da'if. Ina ga wannan jumla ce mu'tarida, wato
Eh, na gane.
shi Shak Abubakar Madatai ko kuma shi Imam Bayhaqi din.
Baihaqi.
Sai ce isharatun ila nafiyil makani anillahi, ishara ce zuwa kore bugire ga Allah. Sai ce wastadalla ba'du ashabina, shashin malumanmu na Shafi'awa kenan, sun kafa hujja fi nafiyil makani an wajen korewa Allah bigire bi qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce wanda Muslim ma ya rawace shi ko, Allahumma anta zahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa ko Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta az-zahiru falaysa dunaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay.
Eh. Bagire, eh. Mm. Falaysa dunaka shay'un. Falaysa dunaka shay'un wa anta al-akhir. Na'am. Falaysa fawqaka shay'un.
To ya zaka yi da wannan? Kana so ka ce Allah, an ce saman Allah ba komai, Allah shine boyayye, koma bayansa ba komai.
Mm. Mm.
To ya zaka ce kuma akan al'arshi yake wannan Allah da ake gaya mana haka? Kaga kenan waccan abin da ka fahimta Ar-Rahmanu alal arshi stawa, menene istiwa ɗin nan baka san meye ba.
Baka fahimce shi ba.
Gaskiya ne.
Ba istiwa'i na zama ba ne yadda kai ka fahimta istiwa.
Ya kamata a san me.
Shi istawa ba ka'ada Allah ya ce ba. Istawa ɗin nan kuma tana da ma'anoni a larabci daban-daban. Dan me zaka ɗauki ka'ada ka ce ita ake nufi?
Gaskiya ba a bai kamata ba.
Waye ya ce zam? Waye ya ce jalasa ko ka'ada ko jalasa alal arshi shine ma'anar istawa alal arshi? Allah bai faɗa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Ba sahabin da ya faɗa. Yace jalasa alal arshi.
Gaskiya ne.
Ka kuma zo kana ƙarya kana cewa wai aqidar muhajiruna da ansaru da allazina tabauhum bi, idan Allah ka ji wani kiran lamba malam, da ha'inci da rashin tsoron Allah saboda kiran lamba. To yanzu wannan hadisin ya za a yi da shi?
Wannan shi da hakan yake ruɗar su.
Da haka yake ruɗar su saboda sun yarda da shi. Sai Bayhaqi ya ce wa idza lam yakun fawqahu shay'un wala dunahu shay'un lam yakun fi makani. In dai saman sa ba komai, ƙasan ko ba bayan sa ba komai, to baya cikin bugiri. Allah ba a bugiri yake ba. Kaga kenan ayoyin a amintum man fis sama'i ku ko ba ku ga da wa Allah yake nufi.
Mm.
Dan a amintum man fis sama'i in ita ce zai iya yiwa mala'iku ake nufi ta hatamil, dan a saman su. Kuma abin da aka ce din su ne wakilan Allah wajen yin abin.
Gaskiya ne.
An yursila alaikum hasiba, akwai mala'ikan da ake wakilta ya watso dutsen a mala'iku. An yaksiba bi kuma har da fa iza hiya tamur, akwai mala'ikan da aka wakilta da kisfewar.
Gaskiya ne.
Wa ya ce maka ba shi Allah yake nufi ba? Malamai sun fassara da haka. Dan me zaka zo ka ce mana kuma dole Allah ne a amintun man fi sama'i? To abin da za mu cika da shi shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam
Gaskiya bai kamata ba. Sallallahu alaihi wasallama.
na hadisin da Abu Ya'la ya rawaito cikin Musnad ɗinsa, kuma hadisi ne ingantacce. Alhafiz Ibn Hajar ya inganta shi, Alhafiz Al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid ya inganta shi.
Mm.
Wannan hadisi gashi nan.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uzina li, an min izini, an uhaddisa an malakin, zantar kan wani mala'ika wanda qad mara qatri jilahu fil ardi sabi'ati, wanda kafarsa ta tabo ƙasan bakwai. Wal arshu alaman kibai, al arshi kuma a kafaɗinsa, al arshi yana kafaɗinsa,
Wallahi.
ma'ana kafaɗarsa tana taɓa al'arshi, kafarsa kuma tana taɓa ƙasan bakwai.
Kuma mala'ika.
Wa huwa yaqulu, wannan mala'ikan yana cewa subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, aina kunta wa aina takunu, ina kake, ina kake kasancewa.
Mhm.
Wato shi ma bai san inda Allah yake ba.
To fa.
Ga al'arshin a kafaɗarsa,
Bai san.
ga ƙafarsa ta taɓa ƙafan ƙasan bakwai, amma yana cewa ina kake, ina kake kasancewa ya Ubangiji, subhanaka aina kunta wa aina takunu. Bai san inda Allah yake ba.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kana Allahu wala shay'a ma'ahu.
Gaskiya ne.
To ka zo ka ce dole dan ƙarya a ƙidar sahabbai muhajiruna da ansaru da wani allazina tabi'un bi ihsan, saboda ƙarya da cin amana cikin harkar ilimi. To wannan ƙadiyar abin da muke faɗa, ya zo ya ƙwaci Ibnu Taymiyya a kanta, yadda Malam Abul Fati ya faɗa cewa wai akwai dalilai dubu da suke nuna Allah yana sama, ƙarya ne, babu dalili ko ƙwaya ɗaya. Nassi ko ƙwaya ɗaya da ya ce Allah a cikin sama yake, babu. Wannan hadisai duk da Ibnu Taymiyya ke kawo fahimtarsa ce da nassosin, amma ba haka musulmi suka fahimta ba.
Gaskiya ne.
Kawai fahimtar Ibnu Taymiyya ce yadda ya fahimci nassosin ya dora ku a kai.
Kaga shi ya kauce ma kenan. Tunda musulmai ba haka suka fahimta ba.
Shi ya kauce, ya saba wa ijma'in al'umma, ya saba.
Tab.
Yawwa, mujassimi ne rikakke duk wannan shine kawai. Sai dai a yi masa fatan Allah ya bai masa kawai shine. Tunda mu ba irin su ba ne, ba so muke kowa ya bata ko ya shiga wuta kowa ya ba, mu ba irin su ba ne.
To amin. Mm.
To sai na ƙarshe abin da aka saba ne.
To amin.
Abin da aka saba.
A'a.
Ƙwarai ko abin da aka saba ne. Wallahi abin ya zama jiki yayi.
To li'irabi ne ko fassara ne?
Ai duka akwai. Amma dai fassara ita ta biya. Da wata kalma to a sa aji.
To bara mu sa mu ji.
Cewa sai ce mujiddullahi fa hawa lil majdi ahlun, mai girmama Allah, shi ku Allah gwanin girma ne, ahalin girma ne. Sai ce rabbuna fis sama'i amsa kabira, Ubangijinmu da amsa ya shiga lokacin hantsi, fis sama'i a sama, kabiran da girmansa. Kalmar amsa a larabci daidai yake da dakhalal masa'a, kamar asbaha ne dakhalal sabaha, adha dakhalal duha. Da haka Ubangijinmu mai girma, ma'abocin girma, wanda yake sama da hantsi mai girma. Sai ce bilbina il'a'alil lazi sabaqan nasa wa sawwa fawqa samai sarira. Bilbina'i al'a'la, da ginin nan maɗaukaki, allazi sabaqan nasa, wanda ya rigayi mutane, shine al'arshi. Wa sawwa, kuma ya daidaita, fawqa sama'i, ko wa sawwa ya daidaita sariran gadon mulkinsa, fawqa sama'i a sama. Sharja'an ma yanalu lahu basrul aini, sharja'an wanda yake manisaci, ma yanaluhu basarul aini, wanda ganin ido baya kaiwa gare shi. Turadunahul mala'iku sura, tura ana ganin ko tura ana ganin al mala'iku mala'iku dunahu gabanin kafinsa suran a matsayin surori ko gandagarki. Ma'ana mala'iku sun sha makance biran ga idan dinan bayi ya kai ga Allah subhanahu wataala. Mahallin shahidai a ciki.
Na'am.
Wannan baitocin Umayyatu bin Abi Salt ne.
Na Na'am.
Saboda haka kaji dai Allah an Allah sai da aka sa mai zamani ma. Amsa ya shiga hantsi ko? Allah mu ya shiga hantsi, ya shiga hantsi.
To wai amsa a hantsi kenan?
Me ya haɗa amsa da hantsi? Adha shine hantsi. Ya shiga hantsi amma amsa ai daga yamma ne. Amsa ya shiga yamma. Ya ruɗe ne ka gane.
Allah.
Ya ruɗe baitocin ba su fita ba wallahi.
Na'am. Na'am.
An sha na farko dai mujiddullah aka ce. Haka ya ce.
Na ji ai mujiddillah.
Mujiddullah. Wannan kalmar ba ta. Ba ta. Wannan yar Triumph ce. A duk shinaran Triumph za a saka ta wannan amma dai ba ta.
A haba.
Wai mujiddullah.
Ni ban ga gurin da yake karanta ɗin ba. Sai da ƙarshe na ga an kawo an yi scroll an kawo baitukan.
To ya za a wai mujiddullah. Abinda aka sa aka ce majidullah umarni ne.
Aha!
A wai mujiddullah. Hey, ana sha'ani a Triumph. Wai mujiddullah.
Allahu akbar.
Majidullah.
A'a.
Abinda ya ce ku girmama
Wace na tsaya ina ta tunani wallahi.
ku girmama Allah.
Mujiddillah ɗin to amma
Eh. To ta ya ma za a ce wai mujiddu ga mujiddu Allah me to su wau ɗin nan da sa alif ɗin nan su kuma na me? Kai ana tafka tafka fa.
Wallahi da aka faɗa ka gane?
Eh.
Sai na rasa ƙwaƙwalwa ta sai ta kasa kamo min. Sai na ƙura ido kan shashar in ga me aka rubuta.
Eh. Yawwa.
Sai na ga na ƙi ganin gabaki ɗaya abin da ake yi.
Ka san akwai matsala.
Sai daga ƙarshe sai na ga shi kuma ina ji ko an wuce shi ne shi mai sa rubutun sai na ga ya scrolling ya kawo min ya kawo baitukan daga ƙarshe.
Eh. Eh. To wallahi
To kwata-kwata ni ban ga inda ya dinga karanto wannan ba.
kai dai ka san kana ji ka san majidu ne, majidullah, girmama Allah.
Ashe majidu ne mujiddillah.
Amma honorable sai ta yi
Okay. Na'am. Na fahimta. Gaskiya an samu matsala.
amsa kuma sai aka ce wai amsa ya shiga lokacin hantsi. A nan na farko gyaran
Haka nan Allah yana shiga yana fita.
yana shiga lokaci, ma'ana lokaci Allah Yamma yadda kake ganin mun yammata, shi ma Allah yamma take a gurinsa. Wal iyazu billahi. Wal iyazu billahi.
Allah ya kiyaye mu.
Ta'ala an zalika uluwan kabira.
Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
Allah subhanaka ta'alaita wa taqaddasta. Eh, subhanaka zal jalali wal ikrami. Al astaghfirullah, astaghfirullah. So to in ma abin ne sai a ce adha. Adha shine hantsi, amma amsa yamma ne. To sannan aka amsa aka ce ya shiga lokacin hantsi, wato ita saman Allah ya shige ta lokacin hantsi ne, da hantsi ya shige ta. Amsa ya shiga lokacin hantsi fis sama'i a sama kabira da girmansa, kuma sanda ya shiga kaka zata yana ƙarami, da girmansa ya shiga sama. Subhanallahi. Abinda aka fa wannan shine Allahn Wahabiya da kuke kuna jin sa. Wannan su ne suke cewa musulmi, wai wani wani musulmi wani kaza. Wannan suke magana bid'a. Yadda Sheikh Shatima yake cewa ku fara tabbatar mana da cewa ku musulmi ne, inji Sheikh Shatima, ko fara tabbatar da musuluncin ku, sannan kan a zo a yi magana wani bid'a da wani waye.
Gaskiya dai. Gaskiya gaskiya ba tauhidi a nan.
Yadda ka ji tuna haka ya fassara.
Gaskiya ba tauhidi. Ba tauhidi.
To sannan aka ce sawwa ya daidaita kai sariran gadon mulkinsa fis sama'i a sama. Ma'ana Allah ya zo sai da ya shirya gadon, ya shirya shi daidai wa daida, ya daidaita shi a sama. To wannan shi ma gaba ɗaya ba sawwa ɗin fa'ilin da za a kaddara ba Allah ba ne.
Na'am.
Shi al'arshin wasawwa, shi al'arshin ya daidaita sariran gado fis sama'i a sama. Ka fahimta? Ba wai sawwallahu al'arsha sariran fis sama'i ba ne.
Na'am.
A'a, shi al'arshin shine ya daidaita. Sai aka ce me ya ce a baitin barkaci? Bil bina'il a'ala, da gini maɗaukaki, allazi sabaƙan nasa, wanda ya riga ya halitta, mana shi aka fara halitta.
Mm.
Wasawwa, shi al'arshi din ya daidaita sariran gado fauƙas sama'i a sama, ya daidaita a matsayin gado fauƙas sama'i.
Subhanahu sama.
Sharja'an, kaga dai magana al'arshi yake. To shikenan, a da kalmar sharja'a sai ya fassara ta da manesanci. Sharja'an maɗaukaki mai daraja, shine sharja'u, maɗaukaki mai daraja.
Mhm. Na'am. Ba wane su.
Sharja'an ma yanaluhu, a da aka ce ma yanaluhu, aka yi wani wata abu daga baya dai an da an gyara. Ma yanaluhu basarul ain, ganin ido baya samunsa.
Mm.
Sai aka ce turaduna wal mala'iku sura, wai sai ya fassara surori ko kandagarki, ma'ana mala'iku sun sha makance idan duna ya kai gabarin Allah.
To.
Nan kan magana al'arshi ake, ba magana Allah ba. Sai ce wai kamar shi a yadda yake zato, abin da yake fassarawa Allah Tabaraka wa ta'ala, wal iyazu billah, ta'ala Allahu an zalika, ta'ala Allahu an zalika.
Zalika uluwan
Allah mala'iku ne suka sha makance shi dan ka ido su gan shi, mala'iku ne suka kare shi.
To.
Haka ya ce, ma'ana mala'iku sun sha makance idan duna ya kai ga barin Allah, mala'iku ne suka kare idan duna, suka kare Allah, idanuwa ba sa ganin sa.
Hasbunallahu wa ni'mal To fa.
Wai waɗannan su ne masu tauhidi. Alaji tsatsan karan tsatsan kafirci, ba mu ce muku kafirai ba, amma wannan abin rantsatsen kafirci ne.
Gaskiya dai. Gaskiya dai. Gaskiya dai ba tauhidi a nan.
A sa mala'iku sun tara Allah, su ne suka tara Allah. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zahiru falaysa fawqaka shay'un, saman ka ba komai.
Mm.
Mabayyani ne kai, saman ka ba ko ba abin da ya tare ka. Boyayye ne kai, koma bayan ka ba komai. To in ka ja zahiru ka haɗe da baɗinu, me zai shiga tsakani?
Allahu akbar.
Ba abin da zai shiga tsakani. Ba abin da zai shiga tsakani.
Gaskiya ne.
Ba wani halitta. Allah ne duka, shine zahiru shine baɗinu. Kaka ka masa wani abu tsakanin zuhurinsa da buɗurinsa, ba wani abu tsakani.
Allah. Allahu Allahu akbar. Gaskiya ne.
To wai sai aka ce suran kamar ana ganin wai shamaki ko surori ko kandagarki, wai su ne. Duk fa dabara ce a lalubo dai kalmar da alal aƙalla a samu wata ƙwaya ɗaya wadda za ta daidai da abu. To duka ba duk ƙarya ne. Suran surorin da kace ƙarya ne, kandagarkin ƙarya ne, shamakancewar ƙarya ne, ba haka kalmar take nufi ba. Asur a nan jam'i ne na usur. Shi mufradin kalmar usur ne. Shi kwa jam'in surori ai suwar ne.
Masha Allah. Wallahi masha Allah.
Ko?
Na'am.
Suratu mufradi, suwar surori, hotuna.
Asur. Network ɗin ya tsaya ne?
To shi kuma wannan asur na wannan baitin jam'insa usur. Usur bisad, usur bisad, ba hoto ba ne. Me ake nufi a nan? Abin nufi shi usur shine karkataccen wuya saboda kallon sama.
To.
Kai haka kana kallon sama, kaga wuyanka ya karkace. Yawwa, haka ɗin nan ba.
Na gane.
Shine in wato in wuyaye hakan nan, to a larabci shine usur. Shine usur. To me ake nufi? Ma'anar baitin, da zaka kalli al'arshi zaka ga gefensa mala'iku ne duka sun yi haka suna kallonsa, suna kallon al'arshi. Shine abin da Umayyatu yake faɗa.
Allahu akbar.
Da za ka kalli al'arshi za ka ga gefensa duk mala'iku ne ma'ili na bi'a a naƙihim, sun karkatar da wuyayensu, yanzuruna ilaihi, suna kallon haka. Shine abin da Umayyatu bin Abi Salt yake faɗa a wannan baitin.
Turawiduhul mala'iku sura ne ko menene baitin?
Yawwa, turaduna wul mala'iku sura, zaka ga mala'iku kewaye da shi.
Okay, turadunahul mala'iku sura.
Sura, zaka ga mala'iku kewaye da shi suran sun karkatar da wuyayensu zuwa sama suna kallonsa.
Okay, hal ne kenan.
Hal. Hal.
Na gane.
Yawwa, hali ne. To fa kaji abin da yadda baitin yake. Amma ga
To idan aka ce kandagarki me ake nufi? Idan an tafi fassarar malam, me ma'ana za ta bayar? Wani ma'ana za ta bayar?
To ya fa ma'ana za ta fita? Ba gashi ƙarshe an fita an yi abin da in mutum ya yi itikadin abin da ya faɗa ya fita daga musulunci ba? Garin kauce-kaucen? In dai an yi itikadi ka ce ma'ana mala'iku sun sha makanke idanuwa ya kai ga barin Allah, kamar su ne hijabi kenan suka zo suka sha make Allah suka kare shi ba a ganinsa, da za su kauce za a gan shi. Wal iyadu. Allah wadaran wannan tauhidi na makarantar mutanen Najadu Taimawa, Allah kuma ya tsare mu da shi. To kaga wannan shine a ƙarshen karatunmu cikin al'uqudud durriya.
Amin.
Saboda haka sai kuma Jawahirul Ma'ani, shi ba yi da yawa. Abubuwa ne guda uku insha Allah. Na ɗaya ma maimai ne. Abin da yasa za mu maimaita, za mu ci gaba da maimaita mutane saboda mu bi usulubinsu na wajen maimaita abin da an ba da amsa ana daɗa da shi, to ma za mu ci gaba da maimaita wa mutane.
Babu problem.
Yawwa, sai a saka na ɗaya. Alhamdulillah, ai network ɗin na ba mu haɗi.
Waya network ɗin ne sai wasa yake yi.
Ai dai ya ba da yau, alhamdulillah.
Ya hana sabgar tafiya.
Yawwa. To sai a sa mana ɗaya, na ɗaya. An samu.
Mace ce mai biyayya ga mijinta kamar yadda ya faɗa.
To kamar yadda nake faɗa nake nanatawa, bisa ga hanya ta adalci, ɗa daman wannan shine abin da ake zaton zai gaya wa iyayensa, ai ba zai faɗi aibinsu ba, wanda kuma mun sani duk ɗan adam baya rabuwa da aibi. An sani ko da ba za ka faɗa aibin iyayenka ba, to amma a ka'ida ta musulunci yaban da za ka yi musu ba abin karɓa ba ne daga gare ka. A bari wani ya faɗa, domin yaban ɗa ga iyayensa daidai ne da yaban iyayen ga karan kansu. Allah kuma ya ce wala tuzakku anfusakum. Da haka a ka'ida ta ilimi shine shaidar ɗa ga iyayensa ba a karɓa, amma shaida a kansu to ita ana karɓa. Kamar shaidar mutum ne gare shi ba a karɓa, amma ga kansa ana karɓa. Kamar ka ce ni mutumin kirki ne, a musulunci wannan ba za a karɓa daga wajenka ba. Amma da za ka yi wa kanka shaida akasin haka, to a musulunci za a karɓa. Saboda me? A fiɗirar ɗan adam daman an san ba zai kushi kansa ba. To da haka in ya yabi kansa, wannan daman ba sabon abu ba ne, amma kusar ita ce sabuwa, ita ce ta zo da ilimi. To wannan dai shine abin da malaman musulunci duk suka rubuta, daga na hadisi har na fiqhu. Shahadatuhu lahu ghayr maqbula wa alaihi maqbula. Shaidar ɗa ga ubansa ba a karɓa ba ce, amma akan ubansa a karɓa ce. Kamar shaidar mutum ne ga kansa ba a karɓa ba ce, amma akan kansa wannan abar karɓa ce. Wannan shine adalci. Da haka duk waɗannan maganganu na shaida da Shehu Tijjani yake faɗa game da iyayensa, muna karanta ne kawai dan a Jawahirul Ma'ani haka aka faɗa. Amma in a ma'auni ne na musulunci, wannan shaida ba a karɓa ba ce ba. Wannan shine adalci ga duk wanda ya san ilimi, ya san wannan haka yake.
To kaga wannan ƙadiyar mun riga da mun wuce ta, amma yana ta maimaita ta, yana nuna cewar tarihin nan na Shehu Tijjani, an zo kan an faɗi ambatan cewa mahaifiyar Shehu Tijjani tana biyayya ga miji ne kaza, mijinta kaza kaza kaza, wannan ake faɗa. Wai sai yake cewa Shehu Tijjani ne duk ya faɗa wannan, ya faɗa shi ya rubuta haka.
Radiyallahu anhu.
Ka gane, sai kawar da Shehu Ali Harazimi ya ɗora wa Shehu Tijjani maganar saboda ya samu ya shigo da wannan bayani, ya ruguza maganar, ka a ga cewa mahaifiyar Shehu Tijjani tana da kirki, ka a ga cewa mahaifin Shehu Tijjani mutumin kirki ne, dan me ɗa zai zo ya dinga yaban iyayensa, waye waye waye, duk yake wannan. Yan uwa mun san kun sani, mun biya nan mun ɗau yayi irin wannan magana a farko mun ɗauka, to amma dai tunda ya daɗa maimaita muka daɗa kowa mu daɗa maimaitawa. Bari ku ji tarihin Shehu Tijjani daga bakin Ali Harazimi a gunwa ya karɓa.
Na'am.
A shafi na 19 cikin Jawahirul Ma'ani, shi wannan yaron Turayim ya karanta gurin da kansa, amma ya ƙiya yana la'uba da dai kwakwalwarsa ba ta da riƙewa ba, karatun yau yana yi wani satin ya manta, haka yake karatun. So kaga ba abu mamaki ba ne ba zama mantawa, haka ake karatu. To a littafin su ma haka yake, balle kuma littafin mu baya riƙewa wallahi.
Baya riƙewa kuma.
Yayi abu kuma ka manta ya taɓa cewa ba inda aka ce
Ko da ke da ma
Malam Bayhaqi ya ce da Malam Bayhaqi wai ba inda aka taɓa cewa ai koyi da Ibn Taymiyyah. A al'udu duriya ya ce haba Lawandi, ka ji tsoron Allah Lawandi. Ni na ga ƙoƙarin ma Malam Bayhaqi ya ce mai wai haba Lawandi, ka ji tsoron Allah Lawandi. Yanzu ka ce ba inda aka ce ai koyi da Ibn Taymiyyah, an ce gashi a ciki ana cewa qudwatul anami kaza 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 kaza, duk ya burkice. To baya riƙe karatun da yake yi, in yayi na wannan ya manta wanne aka wannan satin, in yayi na wannan ya manta. To amma
Wallahi datar ta ce.
bari mu tunawa al'umma cewar mu tambayi Shehu Ali Harazimi tarihin Shehu Tijjani nasa da na mahaifansa a gunwa ya samu. Sai ya ce wannan littafi zan haɗa maka shi, abin da zai kunsa min kalamin Jawahirul Ma'ani, zance ne sami'tuhu minhu da na ji daga Shehu Tijjani, au katabtu min kaddi, ko kuma a rubuce na ga yayi rubutu na ɗau rubutun na je na kwafa, au akhbarin fi siyarihi, ko kuma labarin tarihi tarihensa Shehu Tijjani, talaqaitu min ashabi, da na karɓi wannan tarihin daga almajiran Shehu Tijjani, wa mulazimi, da wanda suke lazimta Shehu Tijjani, wa ma shahadtuhu min zalika, da abin da ni na gani da idona.
Mhm. Shehu Tijjani.
Kun ji masadir na tarihin Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani. Masdari na farko ashabu Shehu Tijjani, masdari na biyu a ashab din ma akwai wanda mulazimi ne masu lazimtarsa, masdari na uku kuma shi abin da ya gani.
Mhm.
To in za ka yi rubutu, menene masadir na Shehu Ali Harazimi wajen rubuta tarihin Shehu Tijjani? Masadir guda uku ne. Almajiran Shehu Tijjani. Na biyu, almajiran kuma 'yan gaba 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 wanda ba sa rabo da shi. Na uku kuma ni kaina abin da na gani. Wannan su ne masadir ɗin rubuta tarihin Shehu Tijjani. Ba Shehu Tijjani ne ya yi imla'in tarihinsa aka rubuta ba. Kaga hanyoyin da ya bi, source na tara history na Shehu Tijjani, ga source ɗin nan guda uku.
Gaskiya ne.
Amma za ka iya cin karan wata magana ta Shehu Tijjani da zai a kawo ta don ƙarfafa zance. Wani abu ya ce ya gaya mun cewar kaza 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 kaza. Wannan kuwa babu wani tarihi. Tarihi zai ƙarfafa idan ya zamana akwai gurin da an samu gaɓar da mai tarihin ya faɗa abin da bakinsa.
Wannan ai zamansa daban.
Misali, kamar date of birth. Mutum ya faɗa ya ce an haife ni kaza ga watan kaza lokaci kaza. So in ka zo kana rubuta tarihi, za ka zo in ka kawo wannan kwanakin da aka haifi mutum dan ka ƙara wa ƙarfin abun ma sai ka ce alama akhbarani bihi an nafsi, wannan date ɗin da bakinsa ya gaya mun.
Eh, na'am.
Ka ƙara wa abun ƙarfi.
Gaskiya ne.
Babu laifi kana cikin rubuta tarihi kana faɗan wani abu sai ka ce wata rana ya ce min kaza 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 kaza, dan ka ƙarfafi wani abu da ka kawo, sai ka kawo wannan maganar. Wanda Ibnu Taymiyyah nan gashi nan muna gani yana faɗa cewar idan menene yana zuwa almasajid mahjura ya je ya marraga abu, duk ba labarinsa ba ne.
Gaskiya ne.
Maganar ya mu'allima Ibrahim allimni, ba tarihin Ibnu Taymiyyah ake karanta ba da ake kawo waɗannan maganganun nasa, sai ya kore wa tarihin ƙarfi. Sau da haka ƴan uwa a fahimci wannan, yana ta nanatawa, muwa za mu ta nanatawa tunda usulubin nasu kenan. Wanda bai ji ba kuma wancan lokacin da muka yi ya daɗa ji.
Gaskiya ne.
Source na tara tarihin Shehu Tijjani, wannan source ɗin ne guda uku Shehu Ali Harazimi su yi amfani da su wajen tara tarihin Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Yanzu an faɗa dai.
Yau wato sai mu tafi na nawa kenan? Na biyu ko?
Na biyu? Na'am.
Makomarta kuma matattararta. To a nan muna da tambaya. Abin mamaki shine a cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya da yawa, Shehu Tijjani ya gaya wa dukkanin mabiyansa cewa annabi ne ya gaya masa gaba da gaba cewa duk muridansa ‘yan aljanna ne. To amma abin tambaya a nan shine wannan alƙawarin bai shafi mahaifiyar Shehu Tijjani ba tun da gashi yana roƙa mata gafara? Ko kuwa menene ya jawo roƙa gafara a nan? To shine tambayar da shi ma za mu so amsa daga wajen 'yan Tijjaniya, musamman idan sun buɗe layi. Mun sani cewa zai iya yiwuwa mutum ya zama ɗan aljanna kuma kai masa addu'a ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Zai iya yiwuwa haka. To amma dai a cikin nassin cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya duk mai son Shehu Tijjani duk kaza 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 'yan Tijjaniya 'yan aljanna ne, ba a yi musu azabar kabari, ba a yi musu tambayar kabari, za su shiga aljanna bila azabin wala iqabin wala hisab. To abin tambaya, da iyayensa a ciki ko babu a ciki? Inda akwai nan addu'a ce ko tabbatarwa ce? Wallahu alam.
To, wai addu'a Shehu Ali Harazimi yawa mahaifiyar Shehu Tijjani. Sai yake cewa wai Shehu Tijjani ne ma wai addu'a.
Na ji ai.
Yanzu
Eh?
wai sai yake cewa Shehu Tijjani ne ma yayi addu'ar, yawa mahaifiyarsa wai addu'a. So yanzu ka gana akwai ɗan taɓin hankali a ciki.
Na'am.
Ka san da yawa akwai wanda rigar ilimi, akwai wanda ɗan mahaukata ne, amma rigar ilimi da kwarjinin rigar ilimi da ake gani tana tana ba wa wannan haukan nasu kariya.
Eh.
Amma akwai wanda wallahi da yawa sun haukace. Da za a je sakatiri a yi a auna kwakwalensu, za ka ga suna buƙatar su dinga ziyartar dawanau. Yanzu ita aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam raba ta yake yi. Ba wai magana shi kai kansa ba, raba ta yake.
Sallallahu alaihi wasallama.
Amma kuma sai mu ji yana cewa Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin.
Gaskiya ne. Min ƙaulin wa amalin ba gaskiya ne.
Allah ina roƙonka aljanna, raba ta yake, amma kuma yana cewa ina roƙonka aljanna. To me dan mutum dan aljanna ne kuma an mai addu'a Allah ya sa shi a aljanna? Wannan sunna ce muka gani.
Gaskiya ne.
Kuma su mahaifan Shehu Tijjani wato Sai da Aisha da Sayyidi Muhammad.
Gaskiya ne. Radiyallahu anhu.
Ai su shirafa'u ne, kasancewa su shirafa'u ya ishe su ai. Sannan su sun riski Tijjaniya ne, sai bayan sun yi, sai da Shehu Tijjani shekara 40 sannan ya samu ɗariƙar Tijjaniya.
Gaskiya ne.
Su kuma yana shekara 16 suka rasu, suka yi wafati. Ya karanta. Sannan su fal yawwa haihuwar Shehu Tijjani kaɗai da suka ya ishe su arziki duniya da lahira.
Suka yi wafati.
Mu 'yan Tijjaniya muna itikadin haka.
Insha Allah.
Sannan ko ba su haifi Shehu Tijjani ba, kasancewar su shurafa jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya ishe su, ya ishe su ɗaukaka.
Sallallahu alaihi wasallam ya ishe su.
Yawwa, duk da shi Ibnu Taymiyya yana baƙin cikin a ce sharifai duk 'yan aljanna ne, to sai dai ya mutu da baƙin ciki. Duk sharifi sai ya shiga aljanna. Wallahi tallahi, walau fa'ala ma fa'ala kuwa.
Insha Allah.
Ala ragami an fi Ibnu Taymiyya, duk sharifi wa haqiqun nasabi dan aljanna ne, ko me zai yi wallahi sai ya shiga aljanna.
Alhamdulillah.
Sai dai Ibnu Taymiyya ka mutu da baƙin ciki.
Alhamdulillah.
Yawwa, to shine wannan. So da haka sai na Abubakar duk yan aljanna ne, amma duk suna roƙon aljanna. Duk da haka su ba su ma aljanna aka yi.
Sosai.
Yawwa, aka ba su aljanna. To ko falala da ya faɗa ta Tijjaniya cewa Annabi ya gaya Shehu Tijjani cewa wanda ya karɓi Tijjaniya ɗan aljanna ne, wannan zance na Shehu Tijjani radiyallahu anhu haka yake, babu gyara a cikinsa. Amma da ka san Tijjaniyan ne kai ma da baka yi musu haka ba, baka san ta ba ne.
Alhamdulillah.
Da ka san meye sharuɗan Tijjaniya kafin ka zama Tijjani da baka yi musu ba. Ita kuma aljanna da ka san me yake kai mutane ita, in ka auna su abin da yan Tijjaniya suke, da ka san eh lallai kam wannan aikin yan aljanna ne. Abin da bai kai nasu ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an riƙa za a je aljanna.
Insha Allah.
Yawwa, abubuwa da suke ɗaiɗaiɗaiɗaiwa da aka ba da aljanna a kansa ba iyaka, su kuma duk sun tattara suna yi.
Network.
Yawwa, salloli biyar a cikin jam'i.
Wannan network ɗin sai da ya ya zo ƙarshe za mu sauka sannan mu fara.
Salloli biyar a cikin, na farko yadda da Allah, yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah biyar a cikin jam'i, wanda yana kai mutum aljanna da azumi. To ita kuma Tijjaniya nafila ce, bayan waɗancan sun tabbata kuma ga ƙarin nafila. Na farko ita bakance ne Tijjaniya. Shi kan bakance Allah ya gaya mana wanda ya bakancen zai masa biyayya kuma ya cika, to ba zai sa duk sharrin kiyama zai tsare masa. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira fa waqahumullahu sharra zalika al-yawm. Fa waqahumullahu sharra zalika al-yawm. Allah ta'ala ya tsare musu sharrin wannan ranar, ranar alkiyama kenan. Suna tsoron wuni, suna cika da bakance, suna tsoron wani wuni wanda sharrin sai ya kasance mai daidaituwa. Cikawar da suke da bakance, Allah ya ce sai na tsare musu sharrin wannan ranar. Yawwa, saboda haka wannan shine abin da za mu faɗa a nan. Sai bidiyo na uku na ƙarshe kan maganar wani kaka na Shehu Tijjani da yake rufe fuskarsa.
Na'am. Bismillah.
Sai a sa mana shi.
Me dalili? Fa ajaba radiyallahu anhu qala, sai Shehu Tijjani ya ce wala allahu tayushi kakan nan nawa, inji Shehu Tijjani, balaga martabatan, ya kai wani matsayi ne fil wilayati na walittaka. Ma'ana wai waliyi kenan yana kaiwa wani matsayi da ba a ganin idansa, in an ga idansa sai a mutu, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Kaga yayi daidai da abin da Kala Rawi ya taɓa faɗa a wani kaset ɗinsa, ya ce akwai wani waliyi wai shi ba a ganin kansa, in an ga kansa mutuwa ake yi. To shine Kala Rawi a cikin rahasa ya ce ya je cikin taro ya fusge rawaninsa, ya cire hula, ya buga a ƙasa, ya ce in ya isa kai ya bashi ya kwana. To kaga wannan duk irin wannan tatsuniyoyin daga irin nan aka ciro su. Ba inda Allah ya ce walittaka tana kaiwa wai ka zama dodo a cikin mutane, mutane sun ganka za su mutu ko kaza. Idan ya zama haka to baka zama rahama ga mutane ba. Manzo Allah shine shugaban dukkan waliyai na farko da na ƙarshe, amma sahabbai suna kallon fuskarsa, suna ganin annurinta, suna sifanta mana ga yadda yake in yana cikin farin ciki, kuma ga yadda yake idan an ɓata masa rai, yadda fuskarsa take canjawa. Fa inna kulla man balagaha, Shehu Tijjani ya ce wai duk wanda ya kai wannan matsayi na walittaka, yasiru kullu man ra'a wajhahu, Duk wanda ya ga fuskarsa zai zama la yaqdiru ala mufaraqati, wai ba zai iya rabuwa da shi ba. Darfata ainin, daidai da kiftawar ido. Wa in faraqahu, in ku ya rabu da shi, wani hajaba anhu, ya sha makanta daga biransa, mata lihini, hinan take zai mutu. Wannan yayi kama da abin da ake cewa a Hausa bi ta zaizai kenan ko? Idan ka gan shi to ko shakka babu ba za ka taɓa daidai da kifta ido, to take za ka mutu. To kaga wannan ma abu ne wanda ya kama da almara a fili. Abin nufi shi ba a taɓa ganin fuskarsa ba, duk wanda ya ga fuskarsa kuma nan take yake mutuwa. Sai ce wa huwa man adraka hadha sirra, wai shi wannan kaka na Shehu Tijjani shi kadai ne ya samu wannan sirri. Wa huwa 72 ilman, wai shi sirrin ilimi ne 72 min al-ulumi al-muhammadiyyati, wai na daga ilimi daga ilmumukan da aka samu daga Annabi Muhammad. Kalmar al-muhammadiyya nisbatun ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To abin tambaya shine, shi kenan wannan kakan na Shehu Tijjani yana da ilimin da Sayyidina Ali bai da shi, yana da ilimin da Hassan bai da shi, yana da ilimin da Husaini bai da shi, yana da ilimin da dukkan sauran sahabbai da matayen Annabi da 'ya'yansa ba su da shi. Shi kadai ya samu ilimi da darajar da idan aka gan shi aka rabu da shi kuma za a mutu. Domin duk nan sahabbai da na lissafa da Ahlul Baiti, kowanne ana ganin fuskarsa a fili, kuma kowanne in ka gan shi ka rabu da shi ba mutuwa za ka yi ba, sai in ajalin.
To, kaji wannan karatun.
Na'am.
Ka san wanda baya karatu shi jahili wahalar sha'ani ne da shi. Na farko abubuwan da
Mun ji wannan surutun.
yayi inkari. Na farko dai abin da aka faɗa, akwai wani a cikin kakannin Shehu Tijjani. Akwai wani da yake rufe fuskarsa.
Radiyallahu anhu.
Yake rufe fuskarsa baya buɗewa. Sai in ya shiga masallaci kuma yana buɗewa. Amma kaga bai kanan ba. Ba wai dimin da'imin yake a rufe ba. In ya shiga masallaci yana buɗewa.
Na'am.
Amma in ya fito yana rufe ta.
Muna fahimta.
Saboda haka sai Shehu Ali Harazimi sai ya tambayi Shehu Tijjani me yasa yake rufe fuskarsa. Sai Shehu Tijjani ya ce ta yiwu ya kai wani matsayi ne a wilaya. Ita wannan wilayar wanda duk ya kai ta yana zamowa wanda duk ya ga fuskarsa zai fitintunu da ita, ba zai iya rabuwa da shi ba.
Network wai sai da ka ga mun zo ƙarshe za ka fara yi mana iskanci.
In kuma ya rabu da shi ya karu gabarinsa, to zai mutu a nan take. Shehu Tijjani ya ce ta yiwu ya kai wannan matsayin.
Mhm.
Already Shehu Tijjani yana maganar akwai wani mukami da a wilaya in mutum ya kai ta, tsabar jamalarsa, kyansa zai zamo mutane suna fitintunuwa da wannan kyan. Kaga kenan wannan kamar gadan sirrin Annabi Yusufa kenan. Su ko malamai magada annabawa ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a hadisai daban-daban yadda a zamani ake samun wanda suke gadan annabawa. Masu gadan Annabi Adamu, masu gadan Annabi Ibrahim, masu gadan Annabi Musa, masu gadan Annabi wane. Saboda haka hadisi ya nuna ana gadan wani wata kasiya ta wani annabi. Har a sahabbansa ya nuna wane kana kama da annabi wane, wane kana kama da annabi wane, annabi wane lokacin da ya ce kaza, annabi wane lokacin da ya ce kaza.
Mm.
Gadan sirri. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin na kudubai na Abdalu, kaga caye duk zamani in ma wani ya mutu sai a kawo wani.
Na'am.
To Shehu Tijjani da yake magana, shin shi muƙamin akwai shi?
Gaskiya ne.
Shine abin da za a tambaya farko kafin a ce kakan Shehu Tijjani da shi.
Shi ne farko, gaskiya ne.
Kuma Shehu Tijjani ya gama da la'alla yake amfani. Cewa ta yiwu shi ma, ta yiwu ko ya kai wannan matsayin ne.
Gaskiya ne.
Amma abin da za mu tambaya, shin akwai matsayin da ake kaiwa din, mutum yake kaiwa wani sirri yana su gare shi ta yanda in an gan shi har ma ake iya mutuwa? To ka san wa za mu tambaya? Al-Qurtubi za mu tambaya. Imamul Qurtubi.
Na'am, Ƙurɗubi.
Eh, mu je tafsirin suratu Yusufa. Ai shi jahili jahili ne. Jahili jahili ne, ba a karatu. Tafsirin suratu Yusufa.
Akramakallahu.
Ko ka san lokacin da mata 40 matan Zaliha ta gayyata wannan walimar.
Ko ka san lokacin da Annabi Yusufa ya fito, take mata 10 suka zube suka mutu da suka gan shi.
Eh.
Take 10 suka zube suka mutu. Da suka ido da Annabi Yusufa suka ga tsabar tsantsagwaran kyansa, take 10 suka zube.
Ban ji ba ai.
Wani a duba tafsirin Imam al-Qurtubi ƙarƙashin ayar falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi, ƙarƙashin wannan ayar Al-Qurtubi ya kawo suna ganin Annabi Yusufa wannan su 10 matan guda 40, 10 daga ciki suka zube suka mutu saboda tsabar kyan Annabi Yusufa.
Akbar ne.
Kuma Annabi Yusufa me yayi alaihi salam ya rabu da matan nan, ta yi a kai shi prison, a kai shi prison. Kaga istatara anhum, ya suturtu gabarin su, ya ce a kai shi prison a rufe shi. So kenan akwai wanda akwai jamala da ake kaiwa mutum ya zama wato ana fitintunuwa da kyansa. Saboda haka shikenan, duk da wannan sai a ce annabi ne na Allah, Annabi Yusufa ana gadan sirrin annabawa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya nuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sannan sai yayi maganar yana da wani ilimi. Shehu Tijjani ya ce ilimi ne guda 72 na annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu ilimai guda 72 in ka san su kai ma sai dai ka rufe fuskarka, amma an ganka ba za a iya rabuwa da kai ba.
Na'am.
Wasu ilimai ne na annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaya 72, in ka san su to za ka kai haka, za ka kai haka.
Na'am.
Sai abin da sai shi a nan dan ya shari sai ce to wannan ilimin Sayyidina Ali bai san shi ba, Sayyidina Hassan bai san shi ba, Sayyidina Husaini bai san shi ba, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba san shi ba, da sauran sahabbai duk ba su san shi ba. Kenan wannan kakan na Shehu Tijjani ya fi su kenan, su shi ya zama yana haka. A'a, Shehu Tijjani ya baka amsa a gaba, ya ba da amsar wannan tambayar. Shi Shehu Alarabi ya ce to ina tambaya, shin shi wannan muƙamin na mafatihul kunuzi ne ko waninsu yana tarayya da su?
Na'am. Na'am.
Sai ya ce, sai Shehu Tijjani ce bal hadhihi halatul mazkuratu li ghairihim min al-arifina.
Na'am.
Wannan ba na mafatihul kunuz ba ne, wasu ne daga arifai suke samun wannan. Sai ya ce wa ammal qutubu, amma shi qutubi wa mafatihul kunuzi da mafatihul fala yastatiruna, ba sa rufe fuskar su.
Na'am.
Qutubi da mafatihul kunuzi ba sa rufe fuskar su. Kamar an ce Shehu Tijjani me yasa? Sai ya ce lika malihim, saboda su kamilai ne. Kaga kenan Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani ya nuna sahabin da rana ɗaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, kuɗibi fardi jami'i bai kai shi daraja a gurin Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kuɗibi ma an ce ba zai rufe fuskarsa ba saboda shi ya samu kamala. To ina ga sahabbai kuma da suke gaba da kuɗubai, su sai na Hassan, sai na Al-Husaini, so su wannan kamala ce.
Gaskiya ne. Al-Husaini.
Ashe kenan shi mukamin ma ba na kamilai ba ne a waliyan. Balle ka kawo mana wai sahabbai wai basu ba, saboda ka ga da irin kwakwalwar da suke awo, daƙiƙai da irin kwakwalwar da suke awo kenan.
Gaskiya ne.
An ce kawai yana da wani ilimi guda, to gashi nan an ce ba kamili ba ne. Wannan mukamin ba kamala ba ne, ba wata wulaya ce ta a zo a gani wajen rufe fuskar. Kuɗubi ma baya rufe fuskar sa, mafatul kulis ba sa rufe fuskar su. To balle kuma sahabbai wanda su ne shugabannin duk waliyai kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu, ya ce mu da su kamar tafiyar durwa ne da kuma tafiyar tururuwa.
Radiyallahu anhu.
Mu ne tururuwa, su kuma su ne suke gudun tsuntsun durwa. Haka ya faɗa. To su ma ba sa rufe fuskar su.
Kaɗai da
Sannan ya ce wai rufe fuskar wai wa ya sa shi, wannan wace ibada ce? To abin da muke tambaya, amsar da tambayar da za mu maka, amsar da zaka ba mu ita ce wannan amsar. Ibnu Taymiyya da yake tafiya da idan aya tafsirin ta ya koye masa yake yin istighfari 1000, Ko mas'ala kai ta rikice masa yake istighfari 1000 sannan mas'alar ta warware, waye ya sa shi? Ina aya, ina hadisi? To amsar wannan ita ce amsar wannan. Ko kuma da yake tafiya masallaci wanda ba a sallah biyar a ciki, ya je ya dinga turmuza fuskarsa a ƙasa yana gogawa zuwa masallacin, kuma a zaɓi mahajuri.
Fuskarsa ya mu'allima Adama ne ko ya mu'allima Ibrahim ne?
To ina hujja take, waye ya sa shi? To wanda in ka samu mana wannan amsar, ita ce amsar da za mu faɗa maka ta raba fuskar. Shi da ya raba fuska ya ce ibada yake yi. Kawai raba fuska ko shar ko an hana shi ya raba fuskar. Kuma bari ka ji, bari ma mu tsoganta masa ilimi. Shi harkar raba fuskar nan a Tarikul Islam juz'i na 2 shafi na 319 akwai Zalkala da ya zo Makka yana raba fuskarsa, shi ma baya bari a gan shi.
Na'am.
Tarikul Islam. A cikin dai Tarikul Islam din ya ce haddasani al-Azhari anna Abal Hasan al-Misri kana yahduru majlisa wa'azihi rijalun wa nisa'un fa kana yaj'alu ala wajhi burqan. Wato Abul Hasan al-Misri ya kasance yana sanya irin abun da shi mayafi ya rufe fuskarsa takawufan an yaftatina bihin nasu, saboda tsoron kan mutane su fitintunu da shi, min husin waji, saboda kyan fuskarsa yana rufe fuskarsa.
Na'am.
Ba yau aka ba, akan kakan Shehu Tijjani aka fara rufe fuska.
Wannan ba. Na'am.
Yawwa, balle kuma ma shi bai ce maka ibada ba ne ba, bai faɗa ba. So kuma sannan bayan bai ce ibada ba, shi kuma wannan a ga mutum a mutu, Annabi Yusufa ba an gan shi an mutu alayhi salam, ko ba a ce ya zama bala'i ga mutane ba, Annabi Yusuf ba a faɗa haka ba. Amma kai jafa'i ce, to ai wannan ya zama jafa'i, ya zama ba waliyi ba, ya zama kaza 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 kaza. To shikenan, ka je ka duba tafsirin Qurtubi, za ga shi ma Annabi Yusuf an gan shi an mutu. An gan shi an mutu. To Tarikul Islam na Imam Zahabi gashi nan ya kawo wannan malaman guda biyu na raba fuskar su saboda kyan fuska da suke da shi.
Na Zahabi.
To wannan shine wato amsoshin karatun. Yayi magana akan abin nan na kiyan ko bidiyon magana Shehu Tijjani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa anta walidi hakan, anta walidi hakan, cewar ai wannan in an yi wai ya zama Shehu Tijjani ya zama sahabi, waye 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 ya magana. Abin da yasa ba za mu maganar ba, wannan matsalar an kashe ta a bahasi. Amma in taso ta zai iya fito ya fito a yi muƙabala ganin Annabi ya kazatan a farke.
Gaskiya ne.
Wannan an yi ta a nan gidan.
Ya zo a tattauna.
Yawwa, an yi ta a nan gidan, ba mu da lokaci.
Gaskiya an yi ba ɗaya ba ba biyu ba.
To shine magana. Wannan an kashe ta a bahasi wannan matsala.
Alhamdulillah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin sayyidi.
Mun ji karatu sosai.
Amin. Amin wa iyyakum.
A ƴan uwa masu sauraro, ga layi nan na kira mun buɗe, amma WhatsApp only. Iyaka kiran WhatsApp. Ko ba za mu ɗauki kira da yawa ba yanzu, muna da minti 13 ne kaɗai. Minti 13. Saboda haka za mu ɗauki idan kira biyu ya samu ko uku dai, duk inda lokacin mu ya cika cif cif muka yi awa 2 cif cif za mu sauka insha Allah. Saboda haka duk mai kira wanda yake ganin da wani a challenging da zai yi ko wata tambaya da zai yi ko wani dai ƙarin haske, ga shi ga malam. Mun buɗe kira, amma iyaka WhatsApp da Allah. Duk wanda zai kira iyaka WhatsApp zai kira insha Allah. To idan kuma
Ka san mun jima ba mu buɗe layi ba.
Eh wallahi, shine abin da nake ta tunani ba.
Sakamakon matsalar network.
Ina ji ai karatu biyu muka yi ma duk ba mu buɗe layi ba ko?
Yau ɗin Eh, yau ɗin ma Airtel baya yi yadda ya kamata.
Ni ma ba gashi na ga sai kusan ƙarshe ƙarshen nan ya fara sai ya sauka ya zo ba. Mun gani.
Eh wallahi baya Airtel.
To duk dai wanda yake so ya kira, bismillah. Mun buɗe lambar kira ga ta nan WhatsApp only.
Idan da kira to muna da minti 11 kenan. Idan kuma ba mai kira sai mu sa malam ya mana addu'a mu tara a sati na gaba.
Insha Allah. Ka san jiya muna abin nan aka fara waya ya karatu ba za a zauna ba. Wataƙila kuma network ɗin ma ya hana shigowar kiran.
Eh, zai yiwu. Akwai wani da na ga yana cewa in an isa a buɗe kira.
To.
Yawwa, ga kira nan ya zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa mai kira, ya suna kuma daga ina?
Yawa, da farko sunana Umar Tayyib Jallo, ina kira daga nan Lagos.
Umar Tayyib Jallo.
Na'am.
To barka da zuwa. Me za ka ce a game da karatun da malam yake?
Gaskiya ni dai ba wani tsokaci zan yi ba, fatan alkhairi ne zan yi wa malam.
To alhamdulillah.
Muna jin daɗin karatu. Muna bi sau da ƙafa. Allah ya saka da alkhairi, ba zan yi dogon bayani ba, don sakamakon mu samu wanda suke nema a kan layi.
Na'am, gaskiya ne.
Malam, Allah ya saka.
Allahumma amin. Malam yana jin ka. Madalla, mun gode. Shi malam wannan addu'a yayi, ya ce yana yi wa malam jinjina, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
To muna Amin ya rabbi, muna
Kuma ka ga ya abin briefly a taƙaice, tunda ya san cewa da akwai waɗanda za su iya kira.
a taƙaice ba. Gaskiya ne. Muna godiya, Allah ya saka.
Allah ya saka mana. Allahumma amin, Allahumma amin. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, ni ma ana kira na ai kamar yadda kake faɗa akramakallah, ni ma ana kira na ana tambaya na yaya an yi karatu ko za a yi ko wai. Ana kira na sosai.
Wallahi ɗaya ɗaya ne maulidin da muke ba.
Kuma wani lokacin ma in mun yi karatun sai wani ya ce min ai bai gani ba.
Eh, sosai.
Da Allah an yi ne, in ce an yi mana ka duba.
Ana koran Na je wankin mota ran nan muka haɗu da wani Shehu Tijjani, sai yake ce min baya ganin abin nan.
Eh, eh,
Na ce wallahi ban san me yasa, gashi duk mun yi following ɗin pejin Sarki Zaki, amma kuma sai kaga da in za a yi da an hau za a yi maka notification.
eh,
In za a yi karatu a pejin Sarki Zaki da kawo sai ga an maka notification ana yi. To amma sai ce yana mamaki, na ce wallahi dai.
eh.
Saboda haka shi yasa dole mu kira ga su ƴan uwa wanda suke zuwa, duk wanda ya zo yana zuwa kawai ya dinga yin share. Ya yi share iya ƙarshe hakan sai ya taimakawa kana friend ɗinka suna so su kalla kuma ba san an hau ba, ganin ka yi share kuma wannan sai su gani, sai su hau.
Gaskiya a dinga yi mana share. Eh, a dinga share. Yawwa, in kai share za a gani.
Duk da dai na san dubban ɗaruruwan masu bi suna bi a wannan wanda sai Zahraddeen yake saukewa.
Gaskiya ne.
Ka san sai Zahraddeen zai sauke Telegram da WhatsApp ba, zai sauke, zai yi kwambatin ɗinsa.
Telegram ko WhatsApp? Mm.
In yi kwambatin kuma sannan duk ya tuttura a groups. Aƙalla dai ina ga group kowa zai ce ma ya gani ya gani. Idan ya irin aka ɗan yi kwana ɗaya sai Zahraddeen bai tura ɗin nan ba, za ka ji ana da cewa shiru ba a tura karatun, ce za a tura, ku jira, in dai sai Zahraddeen ne zai tura. Sai ku jira za a tura. To yawanci suna bi a
Eh to la'alla.
suna bi a wannan.
Amma dai duk wanda ya zo ko wucewa mutum ya zo yi, in ya mana share dai ai ya taimaka.
Yawwa, sai Ya tura wa
Abu zai isu gurin wanda yawwa.
friend ɗinsa sosai.
Mm. To gashi dai still dai ba mu samu wani mai kira ba
Eh, to ina shi wanda ya ce an isa a layin ko dama kiran lamba ne?
da ya abun nan.
Ina wanda ya ce an isa a buɗe layi ko kiran lamba ne dama? Ai da sai ya kirawo ko? Wanda ya ce in an isa a buɗe layi.
Wani ne wai Isa Ahmad, ina zuwa zan sa namba sai na gani gashi na cewa wai ba za su iya buɗe waya ba.
To To ai da sai ya kira, sai da ya kirawo gashi an buɗe layi.
To ai da sai ya kirawo, ai gashi an buɗe kaga.
To in kana kusa
Kaga irin wasa da hankalin nan ne na mutane.
In kana kusa sai ka kira.
Yau mu da muke so su zo su kira mu, ai ba ma sa wani sharuɗa ma sosai ma da na takura dan ma a ba su dama ma su zo su yi magana, ba ma sa takurewa mu saka sharuɗa.
Ga malam nan ma safin. To Ina sharaɗin?
Ba.
To ai ni ina ji tun da muka fara dai, da aka fara da ni, ni ban ji inda aka ce an sa wani sharaɗi wanda zai kira sai kaza kaza ba.
To ka gani? Ka gani, inda mun so sai mu zo mu ce ma duk wanda ya kirawo sai an bijira mai kurakuran Triumph din sai ya kare ko sai ya kaza, duk muka ba ma wannan. Ba ma yi.
Gaskiya ne. Abu ɗaya ne dai na san cewa da mun fara shi ma muka ɗan ajiye, yanzu na dawo da shi, shine idan mutum ya kira mu fara jin ra'ayinsa ma akan karatun.
Ba na kusan an Akan karatun ba ƙwarai ko, shi ma kuma wani ɗan uwa ne ya ce ya ba da shawara ya ce a ko To.
Shine. Za a ce meye abun nan shine. Gaskiya ne, wani ne ba wannan ya ba da shawara ba. Wannan na manta na manta sunan shi.
To
To ala ayyi halin dai ina ga akramakallah ba mu da mai kira haka.
Ka gani shine. Alhamdulillah ta'ala.
Idan da akwai wani round up da za a yi mana addu'a to.
Alhamdulillah ta'ala. Mun gode wa Allah, wannan karatun yana ɗaya daga cikin karatukan da na so in isar da shi wa al'umma, kuma alhamdulillah jinkirin ya zama alkhairi tunda da mu yi shi a jiyan a babu daɗin nan, network ɗin ba bai ba da haɗin kai ba.
Gaskiya.
To gashi yau ya ba mu kai, alhamdulillah.
Gaskiya dai.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Allahumma salli ala sayyidina al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim.
Allahumma
ونسألك اللهم العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وهب لنا من لدنك ذرية طيبة وأموالا كثيرة، وبارك فيما رزقتنا من الأهل والأولاد والأموال، وقض اللهم حوائجنا وحوائج من أوصانا بالدعاء لهم، وقض عنا الدين، وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
لطف فيما جرت به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وآله كما لا نهاية لكمال لا كمال في كمالي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
سيدي مع السلام.
Alhamdulillah rabbil. Assalamu alaikum.
جزاكم الله خيرا.
Allahumma amin. Allahu akbar. To ƴan uwa gashi kai, to ko da network ne ya hana ne. To ma haɗu dai sati mai zuwa insha Allah.